Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Idan masu kallon mu ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Shirin da yake karaɗawa ya karaɗo don kawo muku abubuwan da suke faruwa da kuma irin abubuwan da ake hasashen za su faru da kuma abubuwan da kai za ka so ka ji don kuwa za ka ƙaru har ma ka ƙarar. To a wannan makon shirin ya zo muku da wani muhimmin maudu'i. Na tabbatar za ka so ka ji wannan wani irin maudu'i ne. Sanin kowa ne cewa duk idan kana a ƙasar na Najeriya ka san menene yake faruwa dangane da irin abubuwan da ka je kuma ya zo. Duk inda ka karaɗa a sashen wato yaɗa zumunci, wato social media, da kuma abubuwan da yake faruwa, za ka ji ba wani abu ba ne yake tasowa ko kuma ake ta maganin shi irin batun zanga-zangan da ake so a yi. Menene zanga-zanga? Menene manufar zanga-zanga? Me ke iya faruwa idan an yi zanga-zanga? Menene illarta? Irin abubuwan da za mu tattauna, inda da mu da ku za mu tattauna kuma da baƙin da muke gayyatowa ko kuma muka gayyato muku a cikin wannan shirin. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ba ni kaɗai ba ne wurin gabatar da shirin, akwai abokin aiki na.
Ni Shehu Abubakar nake cewa salamu alaikum.
Malam Shehu, ka ji irin maudu'in da za mu tattauna, kuma na tabbatar da baƙin mu su ma da a shirye suke akan ainihin wato tattauna akan wannan al'amari. Me za ka ce?
Wannan gaskiya ne, kuma na tabbatar da cewa su ma baƙin namu duk sun hallara, sun zama mu suke saurare don ganin cewa mun fara tsunduma ka'in da na'in akan wannan. Amma kafin mu kai ga baƙin namu, Alhaji Sagir, ina ganin cewa ka san dai yanayin yadda zanga-zanga take.
Ƙwarai.
Zanga-zanga wani abu ce wacce aƙalla dai takan mai da hannun agogo baya.
A duk lokaci.
A duk lokacin da aka yi ta. Kuma sannan wani abu guda ɗaya da mutane za su kalla, ita kamar wutar daji ce.
Ƙwarai.
Wuta kuma da zarar lokacin da ka kunna ta take a daidai gurinka, to daidai lokacin kake da ikon da za ka iya kashe ta.
Damar kashe ta. Wannan ƙwarai.
Amma da zaran cewa an kunna wata wuta wacce tafi ƙarfinka, to kaga gaba ɗaya kenan Allah kaɗai san inda za ta tsaya. Ta kai daidai fagen da ake cewa gobara daga teku.
Allah muke roƙo ya sa mu dace. Maganin ta Allah. To ma Shehu, kamar yadda muka kallo suka sani, muna tare da baƙi a cikin shirin wanda za mu tattauna da su.
Haka yake, eh. Eh.
A farko dai tare da ni ina tare da ainihin wato Comrade Muhammad Murtala Garba, shugaba na ƙungiyar wato ƙungiyar matasa na arewacin Najeriya.
Eh.
Ranka ya daɗe, da ni da masu kallo muna maka barka da kasancewa.
A Sagir, kaga kamar ni ma ta ɓangare na kenan da yake baƙin guda biyu ne. Muna tare da Ambassador Salihu Idris, shugaban kwamitin amintattu na Majalisar Ƙungiyar Matasa na yankin Afirka ta Yamma, kuma shine Sardaunan Hausawa na Afirka baki ɗaya. Muna maka barka da zuwa.
Yauwa, assalamu alaikum, ina ansa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ba mu kaɗai ba ne cikin shirin, kuma muna ba ku dama ko kuma zarafi na shigowa cikin shirin ta hanyar lambobin da za mu bayar a cikin shirin. Da haka ku dakata, don kuwa za ku ainihin wato muna buƙatar ainihin wato gudunmawa ku don a gudu tare a tsira tare. Kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ɗauki mu kalli wata shimfiɗa da wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya yi mana kan wannan maudu'i. Alabashi in mun dawo sai mu ɗora. Na Kudan, gare ka.
A 'yan kwanakin nan, batun da ya mamaye shafukan sada zumunta na zamani shine batun zanga-zanga, wanda wasu matasa ke shirin gudanarwa a farkon watan gobe. Tun lokacin da aka fara kitsa wannan zanga-zanga, gwamnati, shugabannin addini, sarakuna da kuma sauran masu ruwa da tsaki ke ci gaba da taruka da kuma tuntuɓa domin faɗakar da matasa da sauran al'ummar Najeriya illar da ke tattare da gudanar da zanga-zanga, domin gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Mustapha Tahir ya kasance ɗan kasuwa ne daga ƙasar Sudan, Ya ce akwai buƙatar al'ummar Najeriya su yi karatun ta natsu domin kaucewa shiga tashin hankali kamar yadda ƙasar Sudan ke ciki a halin yanzu.
Kuma a ƙarshe ina zanga-zanga ta kai su? Kamar irin wani yanayi suke ciki kamar ƙasar Sudan yau. Da wannan hanyar har aka kai maganar yaƙi, aka yaƙi har aka rushe ƙasa duka gaba ɗaya. A yau babu kashi biyu cikin al'ummar Sudan duka sun gudu, sun yi hijira, sun bar ƙasar. Wasu suna cikin ƙasar ma sun shiga wani daji. Kowa yana cikin yanayi ba aminci, ba tsaro, ba abincin. Biredi ma wanda aka yi zanga-zanga saboda shi, a yau farashin shi daga 2 pound ya kai £250, ya linka fiye sau 100.
Gwamnatin tarayya a nata ɓangaren ta buƙaci al'ummar Najeriya da su ƙara haƙuri, domin kuwa tana ɗaukar matakai da za su kawo sauƙi ga jama'a. A don haka akwai buƙatar a nisanci dukkan nau'in zanga-zanga.
Waɗanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah da duk buƙatunsu in Allah da za a biya insha Allah.
Shugaban ƙasan Najeriya ya ce to ga inda muka dosa, su yi haƙuri a zo a tattauna, to za mu gani. Ina ganin za a samu mafita, amma sai da haƙuri. Wa'annan mutanen namu ne, ba yau aka fara irin wannan abubuwan ba, kuma ina gani maganan da za a yi, tattaunawan nan da za a yi shine babba.
Su ma malaman addini sun bi sahu wajen kira ga al'ummar Najeriya su ci gaba da haƙuri, domin kuwa sun gabatar da kukansu ga shugaban ƙasa.
Don haka a yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari da muka kawo, cikin wannan ƙorafe-ƙorafe da muka kawo. Shi mai sauraro ne, shi kuma ya san Allah ne ya kawo shi wannan shugabanci, zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma su yi haƙuri, su yi ta addu'a. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kada mu yi abin da za mu rusa ƙasarmu da kanmu, mu yi abin da Najeriya za ta zauna lafiya, kuma sannan al'umma su zauna lafiya. Muna addu'a Allah ya ka sanya albarka cikin wannan ƙasa namu, ka sanya shawarwarin da muka kawo ya zamanto mai amfani ne, kuma za a yi amfani da shi don a samu zaman lafiya a Najeriya.
Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da sako, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki. Kuma Jos shekara ɗaya ne yanzu ya fara, ya zo ya samu abubuwa, akwai cancancan da ya kamata ya gyara. Dole gyara ba zai zo da wuri ba, dole sai da hankali. Yana ƙara cewa dai insha Allah wayannan abubuwa da suke faruwa cikin ƙasa, in Allah ya yarda ba shi lokaci, Allah zai kawo gyara kuma za a samu ci gaba. Kuma muna masa addu'a Allah ya ba shi ikon isar da shugabancinsa. Kuma muna kira ga al'umma, duk wannan abubuwa addu'a, a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a roki Allah ya kawo sauƙi. Su kuma shugabanni Allah ya sanya ya musu zuciyarsu don su san yadda za su yi mulkin. To Allah ya taimake mu.
Illar zanga-zanga da kuma buƙatar zaman lafiya don ci gaban ƙasa shine jigon fashin baƙi a wannan mako, wanda baƙi a cikin shirin za su warware zare da abawa.
To madalla, masu kallon mu, kun dai ji irin shimfiɗar da muke ƙoƙarin mu tattauna a kanta. Bari mu fara da kai comrade, ka ji irin shimfiɗar da muka yi kuma da irin abubuwan da muke ƙoƙarin tattauna. Bari mu ga ainihin wato shin menene ita zanga-zangar kanta?
To alhamdulillah, kamar da ka sani, a matsayinmu na shugabannin matasa, na yi shugaban matasa na Majalisar Matasa na Najeriya na shekara 6, na yi kuma na Majalisar Matasa na Afirka baki ɗaya na shekara 4. So mun san illan ita zanga-zanga, kuma akwai history. Farko ta waye zanga-zanga shi ya kawo rusa Najeriya. Zanga-zanga aka masu Sardauna aka kashe su. Mun gani kuma just of recent a Kenya, abin da ya faru a Kenya. Yaron da yake suka jagoranta wannan abun lokacin da nake jagorantar Najeriya, lokacin assistant secretary ne a Kenya, yanzu shine shugaban. Yanzu haka suna kuka, suna ce an hijacking abun ya shiga hannun waɗansu. Yanzu Kenya ta gama yawo ga baki ɗaya, an rurrusa komai, ga kuma abin da yake faruwa a Sudan.
So zanga-zanga wani abu ne yanzu da mun shigo wani hali a duniya yanzu zanga-zanga ba ta aiki. Ba kowane lokaci ba ne kowane abu yake. Da ai ana zuwa maka da kafa, an zo ana zuwa da raƙumi ko jaki, an zo ana zuwa da moto. So yanzu wani irin salo ne na jirgi. So yanzu komi ana neman sauƙi. Duk zafin abin da ana feɗi, ana da maka tsaga da wani ɗan wuƙa ne ake yi, amma yanzu wani mai ne da sa kawai a cire maka abun, duk ta ba da result da ake so. So akwai mafita da za a yi kamar da malamanmu sun tafi, kuma akwai waɗansu tsare-tsare da muke yi da zai kai abun. Shi sa mu a matsayinmu na dattijai matasa na Arewa muka ce ba ta wannan hanya ba ne za mu bi. So zanga-zanga ba za ta ba mu ɗa mai ido ba.
Za mu ji hanyar da ainihin wato ya kamata abin, amma bari mu dinga duba akan zanga-zanga tukuna.
Eto, Sagir, ai ni kafin in fara mika tambaya ta farko ga hannun Ambassador Salihu Idris, kafin ma mu zo batun zanga-zangan, nake kallon cewa zan so ya ɗan yi mana takaitaccen bayani akan mahimmancin zaman lafiya ma tukunna a ƙasa.
To, alhamdulillahi, wato ai Shehu, ita zaman lafiya ko shi zaman lafiya, wato da Hausa ma ko masu iya magana suna cewa ya fi zama ɗan sarki. Wasu ma suka ce ya fi sarkin kansa.
Gaskiya ne.
Wato ma'ana ya fi zama sarkin kansa. To, zaman lafiya dai shine wato makasudin ci gaba na al'umma. Domin duk inda aka ce babu zaman lafiya, kamar yadda muka sani kuma kamar yadda muke gani a dukkan nahiyoyinmu, musamman nahiyarmu ta Afirka, tunda a Afirka muke, mu duba mu ga kamar yadda mai magana shi Murtala ya faɗa, za mu duba mu ga irin su Sudan, irin su Syria, irin su wato Libya, duk irin wannan abin ya fara ne daga zanga-zanga. Amma yau me ake ciki? Yau ana cikin yaƙi ne, yaƙin ma ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa, kashe-kashe na rayuka. Yanzu abin da ake ciki kenan. Kaga ba batun maganan ci gaban ƙasa ake ba, batun maganan ma wato kai kanka ka ci abinci ake ba. Waɗanda suka ziyarci Libya kwanakin baya sun zo sun ba mu bayani, sun ba mu labari. Guduwa suka yi, kai ta sai da mutum ake yi, sai ka sayi kanka, ka fanshi kanka, sannan ma ka samu ka fito. To kaga wannan ai yana nuna me? Yana nuna cewa lallai zaman lafiya wato shine wato makasudin ci gaba. Kuma sannan in ka duba za ka ga a kullum ko a gidanka ne Alaji, in aka ce babu zaman lafiya tsakanin matanka, wallahi hankalinka ba a kwance yake ba. Za ka ga ko tsakanin wato ko ƙungiyoyin nan da muke yi na matasa wanda muke jagoranta, wallahi malam, aka ce babu zaman lafiya tsakaninku, abin babu daɗi. Za ka ga kuma babu wani ci gaba, ƙungiyar ma rushewa take wani lokaci. Ƙungiyoyi nawa aka yi a baya wanda ke rashin zaman lafiyan yasa ƙungiyoyin suka rushe? Ƙungiyoyi ƙanana irin na marayu, taimakon marayu da muke yi da sauransu, wayanda suka sani sun sani maganan nan, sun san abin da nake magana. Akwai wayanda ba wani taimakon da suke badawa, amma ƙorafe-ƙorafe da ainihin jawo wato rigingimu a cikin al'umma sun sa wannan ƙungiyoyin duk alherin da ake ma jama'a ya rushe. To don haka dai a taƙaice, wato shi zaman lafiya shine wato ginshikin ci gaban al'umma. Duk inda aka ce babu zaman lafiya, to wallahi babu maganan ci gaba. Wannan shine a taƙaice.
To, ambassador, abin da nake so in ƙara tambaya, to za mu ɗora akan daidai maudu'in, kuma zan ƙara miƙo tambayar dai a gare ka. Shin ka je yanda abokin hiranmu wanda muke tare da shi yanzu haka, Muhammad Murtala Garba, ya gabatar da cewa illar zanga-zanga. Ce me za ka ƙara akan abin da ya ambata?
To, illan zanga-zanga dai, kamar yadda a Hausance ma zanga-zanga, kai daga jin sunan kai kasan ba abu ne wanda yake na kwanciyar hankali ba, abu ne na tashin hankali. Kuma duk inda aka ce matasa, musamman mu a nahiyar Afirka yanzu, wato matasanmu suna buƙatar wato ainihin saiti tsakani da Allah. Wannan shine gaskiyar lamari, saboda mafi yawan mu ilimi bai ishe mu ba. Mu duba mu ga yanayin wato ilimi a wato ƙasashenmu na Afirka, na nahiyar mu ta Afirka, za ka samu mafi yawa muna da wato kishin ruwan ilimi. Wannan kuma ba ƙaramin illa ba ne ga matasa, domin wannan ilimi shi ke nuna mutum wato abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. To mu duba yanayin ilimin wanda ke shi sa wani lokaci muke magana akan cewa lallai wato in an ciza sai a hura, wato in an ga wato laifin wato ainihin wato in bera da wari, wato in daddawa da wari, wato bera, wato in bera da sata, wato daddawa ma da wari. To kaga mu ba muna goyon bayan zanga-zanga ba, kuma ba za mu goyi bayan ta ba, Allah ya kiyaye. Saboda me? Saboda mun san illolinta, mun ga illolinta a baya, kuma muna ganin illolinta a yanzu. To don haka wato Daga cikin illan zanga-zanga, wato takan jawo ainihin hasarar rayuka, takan jawo hasarar dukiyoyi. Yanzu mu duba irin matasan da muke ciki a yau, wanda yake ka duba ka gani, yau motar ka da za ta lalace, a ce ka shigo Abuja, a cikin Abuja motar ka ta lalace akan a ɗaya daga cikin express ɗin nan, kamar misali Kubwa Express ko tagwayen hanyoyi, za ka samu cewa wallahi in dai dare yayi, ƙarfe 10 na dare yayi, ƙarfe 9 dare yayi, wallahi in gama ba kana cikin tashin hankali. Kawai wani matasa kawai za su duro masu ce a kawo wayarka. Misali in ka ki badawa, aka ce yau duka bai wuce sati guda ba aka kashe wani mutum biyu ne sun dawo tafiya, ɗayan ya ba da tashi wayan, ɗayan kuma ya yi ɗan resisting, ya ce shi ba zai ba da ba. Nan take suka buga mai wuka a ainihin wato kirjinsa, nan take ya mutu. Mu duba irin su Kaduna, irin su Kano, yanda matasa, gungun matasa mutum 100, mutum 200 za su taso wani abu wai shara. Kai ka ce ma ba wato babu ilimin addini balle ma na zamani. Domin me? Ko baka da ilimin addini, aka ce kayi ilimin nan na zamani, wallahi zai dan maka seti. To amma ka duba matasa wai a ɗauko gari, a ɗauko adda, ba ma ɗan adam ba, dabba. Kai mota kan ka faka ce sai dai ka zo ka tada gilashin ta a gargaje. To wanne wace irin rayuwa ce? To wa'in nan fa wai su ne ake cewa wai su zo su hau kan titi wai su yi zanga-zanga ta lumana. Ina lumana yake ga wa'innan irin matasa din? Ai babban abin da za a yi ma wa'innan matasa shine me? Shugabanninmu su ainihin ɗaura matasan nan akan turba ta ƙwarai, turba ta neman ilimi, sha'anin ilimin nan kuma a sauƙaƙe shi, saboda su kansu shugabannin su duba a lokacin da suke ba duk mutumin da ya shekara 55 zuwa 60 a yau ya san cewa karatunsa da ya yi wallahi kusan duk kyauta ya yi shi. Amma mu a yau sai aka samu wani zamani wanda karatun ba kyauta ake ba, kai bacin ma haka tsadar karatun ma sai da shugaban kasa shi Bola Ahmed Tinubu kwanakin baya yayi magana ma ainihin wato jami'o'inmu irin kuɗaɗen da ake ɗaura wato ainihin matasa wurin karatun.
Kaga duk wannan abubuwan a cikin matakan da ya dinga ɗauka ya kawo ainihin wato ba da tallafi don ganin cewa ɗan sauƙin an samu na ainihin wato ilimin da
Kwarai da gaske, wato irin abin nan ne da ake cewa wato rijiya ta ba da, wato guga ta hana.
Za mu ji wannan ranka. Bari in koma ga ainihin wato shi Comrade Murtala. Comrade Murtala, duk wata lokacin da ake ƙoƙarin a yi zanga-zanga, za ka ga akwai wata manufa da yakan sa a yi wannan zanga-zanga. Sannan kuma daga farko mun ga ƙungiyar ku kusan ku ne ma kuka dinga kara tsin a yi wannan zanga-zangar. Daga baya sai muka ga kun janye jikinku. Akwai wata manufa da kuka gani wadda ba daidai ba ne, ko menene makasudin janye jikin naku?
To alhamdulillah, da a matsayinmu na jagororin matasa na Najeriya, da azumi da ya wuce na Ramadan, mun je da mu saya, da mu yi cefene, sayayya shuga da sauransu.
Kafin ka amsa, bari in faɗi yanda ainihin wato tambayar take ko kuma yanda mutane suke hange, don abubuwan da mutane suke faɗi. Na ɗaya, kun ga wata illa ce dangane da abubuwan da za ku ainihin wato yanke kuka janye, ko kamar yadda mutane suke cewa kuɗi aka baku wanda kuka shaƙe sannan kuka dawo kuka janye?
Eh, alhamdulillah, za mu kai wajen. Shuga muka je saya abin 2,000, sai muka samu 5,000. Abin ya ba mu haushi, sai na kira matasanmu na ce musu to ya kamata ba mu nuna ma wannan gwamnatin fa abubuwan ya yi mana yawa. Da mu ji da sace mu da ake ko kashe-kashe, ana sace mana dukiyoyi a gona, ana sace mana shanu da sauransu, ko kuma da mu ji da tsadan abinci. A nan muka fara tunanin wayannan zanga-zanga ɗin. To har abin ya zo ya yi ƙarfi, manya-manya da suke Najeriya a ƙasashen waje suka fara turo mana support. Suka yan kudu ma kenan, don yan kudu ne ma suka fi bamu Goyon baya ɗin.
goyon baya.
Akwai wani dattijo yana London, ɗan kudu ne, shi ya fi bamu. Sai ya ce mana to zai tura mu da mu je Port Harcourt mu je mu same waɗansu matasa wajen. Muka je muka same su, bai kai yau wata ɗaya, bai cika wata ɗaya ba. Mun je Port Harcourt wajen mu 53 daga nan arewa na leading namu. Muka je Port Harcourt muka yi meeting rana ɗaya, muka zo Delta Asaba muka yi kwana 6 a wajen. Su suke mana komai a wajen ne muke maganganu, really sun gaggaya mana abubuwa illa abun da yake ciki. Mun yadda mun dawo arewa za mu tayar, sai suka kira, aka turo waɗansu suka zo suka same ni, suka ce manyansu sun ce an ba da shawara a yi wannan abin inda fadan shugaban ƙasa ya fi. Sai muka ce kamar ya ce ana so a yi wannan zanga-zanga ɗin a Plateau cikin garin Jos, Da kuma Kaduna da kuma Abuja. A wajen ne muka fara wani tunani, me yasa haka za ka bar Enugu ba ya Lagos ba, ba ya Port Harcourt? Mu arrangement namu da muka yi dama can, mun yadda kowa ya kama state nashi, a yi a state, a nuna ma gwamnati cewa ba mu farin ciki da abin da yake faruwa. So a wajen da suka ce su ma suka ki, suka ce a yi a nan, sai suka fara mana waɗansu maganganu kuma, a'a, ai akwai da ba da goyon baya, kar mu ji tsoron wani abu. So mu a matsayin mu na 'yan arewa sai muka tuna, muka ce a muka duba map na Najeriya, muka ga Kaduna, Plateau, Abuja, tsakiyan arewa kenan, a akwai wani manufa. A nan ne muka lura muka gani akwai abin da Hausawa suke faɗi, akwai lauje cikin naɗi. Muka ce to wannan abun akwai munafunci a ciki. Ni na fito na gaya musu, na ce a matsayina da na initiating wannan abun, ba za mu yi wannan abun ba. Kuma wannan bai tsayar da mu na bai hana mu kuma nuna ma gwamnati hali da muke ciki a arewa. Duk jihohin arewa an sace iyayenmu, kuma ana da halin talauci da sauransu. So ina daga cikin abin da ya sa muka kira matasanmu baki ɗaya na arewacin Najeriya cewa kowa ya koma gida, a ji maganan malamanmu da sarakanmu, mu natsu. Kuma mun bi kan malamanmu ɗin, alhamdulillah, duk abin da muka gaggaya musu jiya sun je sun sanar ma shugaban ƙasa, kuma bi izinillahi ya yarda, ya ce zai. Yanzu muna jiran result nasa insha Allah.
To kafin nan ka tunda yanzu kusan ku ne kuka kunno wannan wutar, kuma ga ta nan ta fara kama, ko kuma in ce ta kama tana ta bal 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 bal. Yanzu akwai wani ruwa da kuka tanada don ganin cewa an kashe wannan abin da kuke yi ko koya?
Mun riga mun kashe ma, mun riga mun kashe ma ruwan ma, an riga yanzu hayaki ne. Hayakin kuma irin wanda yara za su iya wasa da shi ne. Ba wani ba za ta yi wani illa ba. Sai dai shi dama duk wanda kaga yake jarumtewa za yi za yi za yi, kamar da Sardauna Hausawa yake faɗa ne cewa waɗansu akwai marasa gaskiya da ɓarayi a cikinsu. Yauwa, yawanci jahilai ne kawai. Ya same TikTok ya ɗan sa datan shi, masu neman followers ne ma. Masu mu ba 'yan social media ba ne. Mu an san mu tun muna university, tun zamanin Sarki Musulmi Muhammadu Maccido. Shi ya kafa wannan ƙungiyar namu, shi ya bani wannan suna Gamjima Muhammadu Maccido, kuma ni ne na initiating Free Major Hamza Al-Mustapha. Mun san a lokacin an kira, jami'an tsaro sun kira mu, sun gaya mana ga wanda suka riƙe shi fa, tsofaffin sojojin. Na ce eh, kuma na biyu su dukansu aka sake shi. Wannan ba ba mu kuɗi ba, shine akan wannan. Mu a matsayin mu na 'yan arewa ne, masu kishin ƙasa, masu kishin al'ummanmu, masu kishin Najeriya, abin da ya sa muka janye kenan.
A to kuma bari mu dawo kan Sardaunan Hausawa. A Bahaushe ya ce wai duk naman da ya san wuta an ce wai baran tsire ne. A kasancewa ka kana ɗaya daga cikin ma kai Sardauna ne ma na matasa baki ɗaya, kuma cikin abin da kake jagoranta ya shafi har ma Afirka baki ɗaya, ba ma Najeriya kaɗai ba. A Najeriya idan muka waiga za mu kalli cewa tana da ɗimbin matasa. Idan aka ba su dama suka fito suka yi wannan zanga-zangar wanda suke ganin cewa ita ce hanya mafita, kana ganin cewa a naka hasashen ɗimbin matasan da muke da su a jihohi wajen guda 30 da wani abu da muke da su a Najeriya, kana ganin cewa wannan za ta haifar da ɗa mai idanu kuwa?
To alhamdulillah laishe, wato kamar yadda muka sani, wato duk wani mahankalci a Najeriya wato ya san cewa zanga-zanga a Najeriya ba alheri ba ce. Duk mutumin da kaga yayi yana ƙarajin wato a zo a yi zanga-zanga, da kuma yawan fitan kafa da ake samu a ainihin matasanmu wato na cewa a zo a yi zanga-zanga, wato bai rasa nasaba da ainihin ɓacin rai da kuma ganin halin da al'umma take ciki, kamar da yadda shi Alhaji Murtala ya faɗa. Wato in ka duba a wasu wuraren ka ga yadda wato halin da al'umma take ciki, to dole ne a matsayinka na jagoran al'umma ka ji zuciyarka ta sosu. To amma menene mafita? To ita dai zanga-zanga dole ma mu ɗan yi bayani akan ta tukuna. Saboda me? Saboda a mahanga dole ka kalle ta a mahanga ta constitution, wato ainihin kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan ka kalle ta kuma a mahanga ta addini. Mafi yawa mu musamman kamar arewacin Najeriya za ka ga wato addini ya mana ƙarfi sosai. Akwai addinin Musulunci, akwai addinin Kiristaniti, kuma dukkan addinan nan suna karantar da zaman lafiya ne. To dole mu kalli abin a wayannan mahanga ɗin. Na farko, wato shi constitution Ya ba da dama, in ka duba sashi na 40, ya ba da daman cewa a je a yi zanga-zanga amma ta lumana, ta yadda ba za a cutar da kowa ba, wato ba za a ainihin wato ainihin cutar da kowa, sannan kuma ba zai zama wato an wato sa mutane cikin wani hali ba, kamar irin kashe-kashe da ake, sace-sace da ake da sauransu. A taƙaice dai lumana. To amma in ka duba za ka ga cewa abin da constitution ya ce kenan, amma shin a ƙasa in an zo za a yi haka yake faruwa? To ba haka ba ne. Saɓanin yadda yake faruwa a ƙasashen da suka ci gaba irin su America da sauransu. Za ka ga in sun zo zanga-zangan kwalaye ake rubutawa, a ɗan yi banners haka, wato a ɗan yi rally haka, a je fada shugaban ƙasa har da takarda ta musamman an rubuta koke. Amma an ka duba mu yau haka ake? Yanzu misali a masu yin zanga-zangan da za ka tambaye su, da Allah waye shugaban zanga-zangan nan, a nuna maka shi, babu. Kamar yadda shi ma Murtala yake faɗa ne. Yanzu misali ai kai Alhaji Sagir kayi wata magana, in ka tambayi Alhaji Murtala ka ce misali yanzu wannan abun ya taso, yanzu ya aka me aka tanada don kashe shi? Shi kanshi Alhaji Murtala yanzu misali, ba fata muke ba, da a ce yana cikin zanga-zangar, shi kansa a matsayinsa na shugaba a daɗin, inda a ce har yanzu shine shugaba, bai isa ya kashe ta ba, bai isa ya ce musu a bari a bari ba. Ba wani lokaci da zaka ce to yanzu ya isa haka matasa, yanzu kowa ya koma gida ya kwanta, babu. In an fito an fito kenan, sai dai yadda Allah ya yi. In kaga an daina, to hukuma ce ta nuna karfinta na hukuma, wato dan me? Dan kada ya zama abin ya wuce wuri. To sai hukuma ta shigo ta yi amfani da karfinta a ainihin ladabtar da mutane waɗanda aka kama, a ladabtar da su, waɗanda kuma za a kora a kora su gida. Sannan ne fa ake samun sauƙi in an iya kenan. A wasu wuraren kuma ai an fara zanga-zanga amma hakan bata samu ba, kamar yadda muka lissafa wa'ancan ƙasashen, hakan bata samu ba. Ƙarshe sai abin ya zama yaƙin basasa a cikin ƙasa. To don haka dai ita zanga-zanga ala kulli hal wato ba alkhairi ba ce, musamman mu a nahiyar Afirka. Gaskiya ba mu iya zanga-zanga ba, don ba mu da ilimin da za mu iya yin zanga-zanga yadda doka ta tanadar, kamar yadda su ƙasashen da suka ci gaba suke yi. An yi zanga-zanga a ƙasashe da dama. A ko kwanakin baya an yi zanga-zanga a America. In ka duba rally ake, wato ainihin jerin gwano ake yi, a je a gabatar da takardar wato saƙo na cewa muna buƙatar kaza. Kuma dama amfanin zanga-zanga kenan, domin a jawo hankalin gwamnati a kan wasu abubuwa da ake ganin ta mance da su ko kuma suna faruwa ita bata sani ba. Domin akwai abubuwa da yawa da za ka ga suna faruwa, wato ko kamar misali gwamnatin baya, kamar shi gwamnatin Buhari da ta wuce, ai da yawa abubuwa sun ta faruwa a zamanin a lokacinsa, amma bai sani ba. Sai yanzu ne ake fito da abubuwan a ce ai wane kaza da ka ba ofis kaza ya ci biliyan kaza, wane kaza da ka ba ofis kaza ya ci biliyan kaza, wanda shi a wancan lokacin bai san da haka ba. Amma yanzu da abubuwa suka fito yake ainihin kuka shi ma da kansa akan irin wayannan abubuwa. Don haka lallai wato zanga-zanga ba muna cewa ba ta a cikin constitution ba ne, sai dai muna cewa ne a munan nahiyar Afirka ba mu iya ta ba, ba mu koye ta ba, kuma ba mu san yadda za mu yi ta wato ta haifar da ɗa mai ido ba. Mafi yawan zanga-zangan mu wato hasarar rayuka ne da ainihin tada zaune tsaye da sanya gaba tsakanin jama'a da ainihin rikici na kabilanci. Mafi yawan abin da ita zanga-zanga take haifarwa kenan mu a nan nahiyar Afirka. Don haka ni bana goyon bayanta, kuma bana tunanin wani mai hankali wanda ya fahimci abin da na fahimta, wanda ya karatu ko da bai na addini ba, ko da na bokon nan yayi na zamani, wato ya kai matakin wato secondary, bai kamata a same shi yana goyon bayan wannan abu ba. Wannan shine a taƙaice.
Comrade, a cikin bayanin ka da kai wanda abokin aiki na Sagir ya maka tambaya, ka gwada cewa kun je siyan ko sukari ne kuka ga cewa ya tashi har ya kai darajar ₦5,000 tiya ɗaya kenan. Abin da nake so in yi magana kuma kai ne ka tabbatar da cewa kun tafi wajen ku kimanin ku 50 wanda kuka tafi ƙasashen kudancin Najeriya kenan, ko jihohin kudancin Najeriya, inda kuka zauna kuka tabbatar da cewa ga yadda kuke so ku tsara wannan abun, kuma inda har aka yadda da cewa kila su a nasa hasashen a yi a Abuja, Kaduna da kuma garin Jos. To duk yanzu gashi ka barranta duk waɗannan kalamai da kai wanda haka gwada cewa yanzu baka goyon bayan wannan zanga-zanga da za a yi, kuma dawowa ku ta neman maslaha da zaman lafiya kun samu malaman addini wanda suka je har sun gana da shugaban ƙasa, saɓanin yadda wani daga cikin matasanka, don ba za mu ce ba matasanka ba ne ba, wanda har ya ba da shawarar cewa idan aka ga cewa wani malami ya faɗi saɓanin abin da suke ganin na a zanga-zangan ma a kawar da shi akan mumbarin. A to kawo yanzu me ya baka ƙwarin gwiwa kuka koma ga waɗannan malaman addini wanda su je su zauna tare da shugaban ƙasa don ganin cewa an samu maslaha ko kuma an samu hanya mafita a Najeriya?
Mu dama masu biyayya ne ga malamanmu.
Da sarakanmu da dattijanmu. Shi sa tafiyan namu wanga tafiya ne na dattijai matasa. Dattijai duk idan aka ce ma mutum dattijo, ko shekaranka 20 ne, in kana tunani mai kyau kai dattijo ne. Haka ko shekara 100 kake, in ba ka wani abu tunani da zai kama na cin gaba a ƙasa, kai ba dattijo ba ne. So tafiya ne na matasa masu basira, tafiya ne na matasa masu ilimi, tafiya ne na matasa masu ladabi. Ko shi wanda ya ce a tura limamai ko shugabanninmu malamai a membari, ai shi ma ya zo ya yi nadama kuma ya ba da haƙuri. Kuma har yanzu muna ba ma malamanmu haƙuri a kan wannan maganan. Kaucewan harshe ne ya sa har ya furta wannan magana ɗin, a yafe mu gabaki ɗaya da shi gabaki ɗaya. Har yanzu muna kan wannan abun kamar da muke faɗi, za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya ɗin. Hali da arewacin Najeriya take ciki har yanzu, magana da ake ga maka, mutanenmu maza da mata da suke hannun barayin daji sun fi 18,000 har yanzu a ƙasansu. Wannan ba abu ba ne da za mu bari. Har yanzu akwai garuruka da yawa arewacin Najeriya gabaki ɗaya inda ba su zama. Har yanzu akwai masallatai da aka rufe, har yanzu akwai coci-coci da aka rufe don rashin zaman lafiya. Akwai makarantu da yawa arewacin Najeriya da kuma irin harkan almajiranci. Yes, almajiranci ta ɗauko hasali tun da zamanin annabawa, amma ba irin wannan na bara na zama 'yan daba. Wannan yana daga cikin abin da muke faɗa, kuma za mu ci gaba da takura malamanmu da sarakanmu da fastocinmu da shi kuma wanda za mu iya kaiwa ga shugaban ƙasa ya ji wannan maganan. So ba abun da ba ne za mu bari sa, za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya ɗin.
Kusan duk a inda ake ganin an yi zanga-zangar nan, kamar yadda kowa ya sani, matasa ne su suke jagorantar zanga-zangar nan. An yi wannan zanga-zanga a Libya, an yi ta a Syria, an yi ta a Sudan. Kusan Ga Kenya kuma.
Ga Kenya.
Duk wanda ya kalli yanayin da waɗannan ƙasashe da na lissafo suka ainihin wato yi, zaka ga babu cin nasara a cikin wayannan abubuwa. Menene za ka yi, wani irin kira ko kuma nuni za ka yi ma matasan Najeriya bisa ga la'akari da irin abubuwan da ya faru a cikin wayannan ƙasashe namu na kusa-kusa da muka jero?
Sai mu fara da na kusa-kusa nan Kenya. Shi wanda suka haɗa wannan zanga-zanga ɗin yaronmu ne, shi shugaban majalisar matasa na ƙasan Kenya. Lokacin da nake jagorancin shugaban majalisar matasa na Najeriya, shi assistant secretary ne. Yanzu abin ya fi ƙarfin shi, kamar da Sardauna yake, ya fi ƙarfin gwamnatinsu na majalisar matasan. Har yanzu ana raping, me ake raping da Hausa?
Fyaɗe.
Fyaɗe. Har yanzu ana sata, ba dama ka faka moto, an ɓata, an destroying ƙasan Kenya. Da kanshi muna da platform, WhatsApp platform na matasa na da da na yanzu na Afirka gabaki ɗaya. Kullum 'yan Kenya suna mana kuka. Yanzu haka shi gwamnati tana neman shi, talakawan matasa ɗin suna neman shi, 'yan business masu shago suna neman shi, masu makaranta private suna neman shi, makarantar gwamnati suna neman shi, sarakai, mutane da ake jin haushinsu, wani sai zo ya ƙona maka gida. Kamar abin da ya faru a nan Abuja.
Ya ɓoye da zanga-zanga.
Ya ɓoye da zanga-zanga. Ya faru da mu a nan Abuja. Abokina yanzu memba ne dan Imo, an kashi ya an destroy mishi kaya nan inda yaran mu yan Gwoza suke shagunan su. Wannan yana jin haushin wannan sai ya je ya ƙona, ana jin haushin moton ka sai a je. Ya faru a Kaduna, Plateau ya faru, EndSARS. Daga wasa an fara wannan abin ye aka fara ƙona shagon Hausawa, ya juya ya zama kabilanci, ya zo ya juya ya zama addini. Abinda muke so kenan ko abinda muke so mu gani? Ina daga cikin abun da ya sa muka ce yes, zanga-zanga din constitution ta ba da dama, amma a hali da ake ciki yanzu akwai abin da ko an ba da dama, to zaman lafiya ya fi daman, sai wannan kuma aje ta gefe. Haka ta abin yake.
Sardauna, bari in dawo gare ka. Idan muka duba daga farkon shimfiɗan nan da muka fara yi, za mu ga cewa kai ka fara magana ne ma akan zaman lafiya baki ɗayanta. Kafin mu dawo Najeriya, mu kalli ƙasashenmu na Afirka waɗanda suka gudanar da irin wannan zanga-zanga, shine muke so mu taɓa kafin mu dawo a cikin Najeriya, wanda za mu tattauna akan Shirin Ka'in da Na'in har yanzu kamar hushin haɗa muke gabatarwa Sagir. A makalli Mali, Libya, Egypt, Kenya, kai har da Masire, su ma sun gudanar da irin wannan zanga-zanga wanda sun ɗauki tsawon lokaci wanda suka gudanar da zanga-zanga a ƙasashensu. So kawo yanzu waɗannan ƙasashe da suka gudanar da zanga-zanga har da Sudan, shin wani hali ma suke ciki?
To alhamdulillah Aisha, wannan tambaya ta min wato kaso samun inda ke min ƙaiƙayi. Ba zan mance ba, wato lokacin da tashin farko na rikicin Sudan, wato ina ɗaya daga ciki wanda yake hatta jami'an tsaro suna ji na yanzu, wasu sun san wannan magana, manyan su sun san wannan magana da nake yi. Muna da ɗalibai kusan 3,500 a ainihin wato Sudan wanda suke karatu a can, wanda ke mu ne muka yi ta hoɓɓasa domin yunƙurin dawowa da su wato Najeriya, wanda yake muka tura su wato bodar Ethiopia, aka wato suka ƙi karɓan su. Dole muka sa aka yi musu masauki da ainihin members namu da ke can, muka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka yi musu masauki na 'yan kwanaki, sannan muka tura su zuwa bodar Egypt. Sannan ne gwamnatin tarayya ita ma ta yunƙura da kiraye-kiraye da ake, ita ma kanta ta runguma abin, wato har aka samu aka dawo da su gida. To kaga amfanin ƙungiyoyi kenan wato na al'umma. In aka ce akwai irin wayannan ƙungiyoyin, to suna taimakawa ƙwarai da gaske wurin rage ma gwamnati ayyuka, wato wanda wasu ayyukan ba dole ne a ce gwamnati sai ta yi komai da komai ba, wanda kuma tsakani da Allah abin da mafi yawan matasan ya kamata a ce ana karantar da su kenan, abin da ya kamata shugabannin al'umma su dinga ɗaukan nauyi kenan, irin su workshops nan, irin su wato ainihin seminars, a ci suna shiryawa daga lokaci zuwa lokaci, ana shirya wa matasa kamar irin su shi dan uwa wato Aji Muktar. Wato in ka duba a baya an ta yin irin wannan abubuwa, kamar ni da shi akwai wata tafiya da muka taɓa yi da ni da shi, muka tafi wani wuri, muka je muka yi ta kwanaki, kai har kwale-kwale muka shiga gashi nan akan me, akan al'amarin al'umma din, saboda mu ga mun samu masu mafita. To abin da nake kira wato da wannan wa damar da ka bani, ina kira ga shugabannin al'umma, saboda kada abin ya escape memory ina. Wato shugabannin al'umma ya kamata su zama suna da kishin al'umma, Alhaji Shehu, su zama suna da kishin al'umma, su zama wato suna ainihin kofarsu a buɗe take don sauraron al'umma, koke-koken al'umma. Wannan zai rage duk irin wannan tashin tashina din da wato ta yadda wato wasu wato suke amfani da matasa domin cimma burinsu. Domin duk irin wannan abubuwan da ka bincika ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda shi Haji Murtala ya ce, kaga wani kawai yana canza wani gefe ga wannan abin shi fa zai mishi amfani ko a siyasance ko a wani abin wani mugun nufi da yake da shi akan ƙasan, kawai ya ce to ai bari kawai ya saye su, yana ganin kamar zai iya sayen su. Amma kaga gashi shi Haji Murtala ya ce a ina ba za ku iya sayen mu. To haka muke duk ƙungiyoyin nan namu na matasa, mafi yawan mu waɗanda suka riga suka kafu din, kamar wannan wacce muke nake jagoranci da kuma ita waccan ta West Africa din, duka duk haka muke. Ko don lokaci ana kawo mana farmaki, wato kamar za a iya sayan mu, a yi wani amfani da mu domin me, domin a dagula lissafi. Kila wasu sun rasa wato ainihin me wurin zaɓe, sun faɗi ko wani abu makamancin haka. To duk mafi yawa irin waɗannan mutane suna nan a gefe, kullum ba sa ma ƙasar fatan alkhairi. Kullum burinsu shine su ga cewa suna mai gwamnati da baibayi, suna mata wato ainihin me, wato a harkokin gwamnatin su samu wato ainihin tafiyar tsutsa. To wannan kuma kaga ba alkhairi ba ne. To amma mafi yawan matasa su ba su san haka ba. Da an ce masa kaza kawai, musamman aka ce abu ya shafi kuɗi, yau da za a ba da kuɗi, sai ga matashi kawai shi an riga an gama da shi. To amma abin da zai yi maganin wannan shine ilimi. In aka ce wato gwamnati ta ba da ƙarfi a wurin baiwa matasa ilimi, to ina ganin za a samu sauƙi akan wa'annan. Haka kuma su ma kamar sanatocinmu, 'yan majalisunmu, gwamnoninmu, ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci su ware wasu abubuwa, wato wasu kuɗaɗe na musamman, tunda al'amarin nan na jama'a ne, kuɗaɗen nan da ake ba su kuɗaɗen jama'a ne, su ware don me, don ainihin ceto rayuwar al'umma. Domin in suka yi shiru suka naɗe hannunsu, to in abin fa wutar ta taso, kamar yadda kuka faɗa ne, in wutar ta taso wato kamar gobarar daji za ta zama, za ta lashe komai da komai ne. To ba ma fatan haka. Ya kamata dai su faɗaka. Dama irin wannan zanga-zanga amfaninta kenan, yana daga cikin amfanoninta in za a yi ta a cikin lumana kenan, a jawo hankalin gwamnati, gwamnati ta gane cewa nan tana da kuskure, nan ya kamata ta gyara, nan kuma ta ɗan yi wani abu wanda ba daidai ba. Misali mu ɗauki maganar subsidy. A lokacin da za a yi subsidy nan, an yi ta yin kwamitoci. Ina ɗaya daga cikin kwamitoci, mu 18 ne ko 19, ina daga ciki. Aka nemi shawarwari na cewa yaya ake ganin maganar subsidy nan. Amma ina tabbatar maka su dai wa'annan matasan Allah ya sani, su ne dai masu hawa kan titi suna cewa ai wannan subsidin wato wasu mutane ne suke cin shi, wasu ne kawai wato suke ainihin wato wasu manya ne suke ainihin babakere akan wannan subsidy din, shi talaka baya amfana da wannan subsidy din. Amma mu Tallafin mai.
Tallafin mai kenan a taƙaice.
To mu kuma mun sani cewa in dai zaka je gidan mai da ɗan galan ɗinka ko da ɗan mashin ɗinka a ɗura maka mai a 160 ko da wani abu, to lalle ku kai ma subsidin nan ya shafe ka. Amma matasan nan suka ainihin shafa mu fuskar su toka, suka dinga kiraye kiraye. Wannan ya sabbaba aka matsa ma shugaban kasa, yana hawa yana ganin cewa dan ya faranta ma mutane rai ya ce to an cire subsidy din. Saboda me? Saboda matasa ne da al'umma suka dinga kiraye kiraye a cire. To kaga amma a yanzu kuma sai ya zama ne ana kallon shugaban kasa da cewa shi ya cire subsidy kawai, amma an manta cewa mutane suka dinga wannan kwamiti ɗin nan ce mu ko mu 18 ne ko 19 suna ji na yanzu haka, ni kadai ne na ce gaskiya subsidy nan mu rubuta ma shugaban kasa a je a gaya masa cewa wannan subsidy a ƙasashe uku ne. Lalle akwai ɓangaren da ke tafiya wurin waɗanda ake zargi din cewa suna sacewa, ɓangare na biyu su kansu ɓangaren ma'aikatan gwamnati, ɓangare na uku lalle talakawa suna amfana da shi. Wallahi abin da nace kenan, amma aka ce a lambaran duka aka karkata akan cewa a cire subsidy. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce wato kullum in abu ya zo irin wannan mu dinga tuna baya. Wato an ce tuna baya shine me? To ka shine roƙo. To ya zama na cewa kar mu dinga kallon menene yake faruwa yanzu, mu tuna me ya faru a baya, me kuma ya sababa wannan. Don haka dai muna kira ga gwamnati da kuma shugabannin al'umma waɗanda suka shafi gwamnati, waɗanda alhakin talakawa ya rataya a wayansu, lallai a kowane lokaci su dinga ainihin wato tunanin samo hanya ta warware ainihin matsala al'umma, wato ta ainihin sama wato wadda za su samu ma al'umma sauƙin rayuwa, musamman ɓangaren tsaro ɗin nan, kamar yadda shi ma Murtala ya ce wato abin nan ya ta'azzara, ya kamata kuma lallai gwamnati ta yi wani abu akai. Wato ko da ya kama a ce gwamnati za ta ƙara ɗaukan wasu ma'aikata ne na wucin gadi, wanda za a ce ba wai ma'aikata ne na dindindin ba, wato temporary kenan, a ainihin ɗauki matasan nan wato su ainihin zama mai su taimaka wurin samar da tsaro ɗin nan. Wannan da shine a taƙaice abubuwan da yawa, malam. Na'am.
To,
Comrade, bari in dan yi maka wata tambaya ɗaya, Sagir, ka ɗan bani dama ka na san dai kai ne ya cancanta a ce ka yi tambaya, amma dai kada abin ya ɗan shige mun.
Ba damuwa.
Idan muka duba za mu ga Comrade Murtala a cikin bayanin shi ya ce akalla ya shekara 6 ma yana shugabantar shugabannin matasa na arewacin Najeriya.
To ai ba shugaban matasa ba ne, shi shugaba ne na gamayyar ƙungiyoyin matasa.
Kafin ya ce
Ma'ana cewa in wannan shugaba ne a wannan ƙungiya a arewa, wannan shugaba ne a wannan ƙungiya, gabaki ɗayansu shine shugabansu.
To shi Gaba ɗaya shine ɗungum.
To Kaga shine ɗungum kenan.
Gaba ɗaya kenan. A to Comrade, idan muka kalla za mu ga cewa akalla Najeriya tana da ƙabilu daban-daban, kuma tana kowace ƙabila da take Najeriya tana ɗaya daga cikin tana da matasa a cikinta na faɗa a gani, wanda akalla ba ma iya cewa ga adadin waɗannan matasan. Idan muka duba za mu ga cewa idan wannan abin ya taso, tunda kai ne ɗaya daga cikin shugabannin waɗannan manyan ƙungiyoyi namu na Najeriya baki ɗaya, to yanzu wata dama za ka bi ka miƙa ka ari bakinsu ka ci musu albasa, ganin cewa su ƙara kwantar da hankalinsu, wannan abin da ake tunani ta zanga-zanga in Allah so ba za ta koma ta ƙabilanci ko kuma ta rikicin addini ba?
Kafin nan barin ɗora da abin da Mashihu ya faɗi. Kamar yadda muka sani, ƙungiyoyin nan gabaki ɗayansu kai ke shugabancinsu. Kaga kenan duk wani matashi da ke arewacin Najeriya yana ƙarƙashin ka. Lokacin da kake ta wannan kai bayanin nan, ban taɓa ma wannan zanga-zanga kyakkyawar fahimta ba sai irin yadda kai wannan bayani. Bisa ga abin da Mashihu ya faɗi, akwai ƙoƙarin da kuke yi na wayannan matasan da duk kuke ko kuma ƙungiyoyin su ma kun kira su kun fahimtar da su abin da kuka hanga? In akwai su a taƙaice kafin mu je hutun rabin
Duk wannan abin da ya sa abin ya zo min da sauƙi, lokacin da nake tun daga 2016 na samu leadership na shugabancin majalisar matasa na Najeriya gabaki ɗaya, shekara 6 ne a wajen. So a lokacin ne na samu na haɗa kwamiti na duk wani kabila a Najeriya. Muna da Ijo Youth Council, muna da Tiv Youth Council, muna da Birom Youth Council, muna da Jukun Youth Council, muna da Chamba Youth Council, muna da Fulani Youth Council, duk waɗansu kabila, Kanuri, duk wani kabila. So bayan da na bar wannan, da na zo sai na ɗauke na arewa, su muke aiki da su. Na ce maka mu 53 muka tafi Port Harcourt, daga nan jirgi muka tafi, kuma su suka biya mana. Shi sa mutane suna magana wai an ba mu kuɗi. Gwamnatin nan wanda suke ciki ma, minista ma baya iya sa mai a moto yanzu.
Ministocinmu nawa za su bamu? Chatan jirgi suka mana. Akwai lokacin da mu huɗu, jirgi mai ɗauka mutane 60 aka bamu, muka tafi Port Harcourt muka yi. Mutane kuɗin da suka offering min, gwamnati ba za ta iya bamu ba. Kishi ne na arewa. Kuma muna na ce maka muna da dattijai tsofaffi. Mun tambayi wani tsoho, ya ce mana abin da suka ma su Sardauna, suka yaudare sauran janarorinmu suna matasa, za musu tawaye. Dama gwamnatin Tafawa Balewa tawaye a lokacin, sai aka zo Kaduna duka aka zo, sai aka illata manyan arewa can, kuma sai suka kikira sauran jagororinsu suka bar ƙasan. Abin da ake so a zuwa mana Plateau da Kaduna. In ka duba map of Nigeria, wannan wani soja ne da ya buɗe mana, dattijo da muka na gaya mishi gashi, ya ce to abin da ake shi sa muka ce nawa za a bamu da ya fi rayuwan 'yan arewa? Ayin kana maganan arewa, tsakiyar mutum, bayan mutum shine mutum ai. To yau aka ce maka Plateau ta kama, Kaduna ta kama, abun nan ta kama, ina da mu je a arewa? To ina daga cikin abun da shi mutane suna maganan kuɗi, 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 kuma menene kuɗi? Yaushe za mu yi rayuwa haka, komi kuɗi, komi kuɗi? A'a, ba shi ba ne, ta wuce wajen.
Masu kallonmu, kun sani cewa ba mu kaɗai ba ne a cikin shirin, kuma kuna da damar da za ku fito ku ba da gudunmuwarku don ganin cewa wannan illar da aka buɗe mana muka fahimce ta, an yi ƙoƙari an samu damar kashe ta, ko kuma hanyoyin da za a bi don samun maslaha da kuma hanyoyin da za a bi don samun cimma burin da ake ta ƙoƙari a samu a cimma na ganin an samu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Bari mu je ɗan takaitaccen hutun lokaci, alabashi bayan mun dawo za mu buɗe layi kuma mu ba ku damar yin kira kai tsaye. Ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata,
Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka tsinkayi shirin, kana kallon shirin Fashin Baki, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Hausa. Muna tattaunawa akan kuma wani muhimmin al'amari wanda bakin namu suke ta feɗe mana buri har wutsiyarsa akan illar zanga-zanga da matasa suke ta ƙoƙarin ainihin wato gabatarwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin samun ainihin wato abin da ake so a samu na mafitar da ake so a samu. Dama ta bamu yanzu mu buɗe layi don yin kira kai tsaye don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske ga bisa maudu'in da muke tattaunawa. Zan faɗe lambobin da zan faɗi. Amma kafin in fara faɗin lambobi, muna da ƙa'idoji, muna kuma da dokoki wanda son samu ne kowa ya bi wannan ƙa'idoji don mu samu abin da muke so mu samu. Ƙa'ida ta farko ita ce, da zaran ka samu layi, da zaran ka samu layi, kana jin ka samu layi zaka gane a wayarka. Daga nan babu alaƙa tsakaninka da talabijin ɗinka, ka yi alaƙa tsakaninka da wayarka da kuma mu, saboda me duk maganganun da muke faɗi zaka ji su a wayarka ba sai ka saurari talabijin ɗinka ba. Zaka ji mu, mu ma za mu ji ka. Idan ka tsaya sauraron talabijin, magana ka za ta riga zuwa, sannan kuma maganar mu za ta yi jinkiri. Kaga kenan babu abin da ake so a fahimta, babu fahimta. Da haka a yi ƙoƙari a kiyaye wannan ainihin wato mataki. Kuma ka je kai tsaye akan ainihin wato tambayar ka, saboda mutane da dama su ma su samu damar shigowa, a kuma takaita. Duk wata tambaya da za ka yi, kai ke da alhakin tambayar da za yi. Ba za mu yadda da ainihin wato sakin baki ko kuma cin zarafin wani ko kuma ainihin wato wasu kalamai na ɓatanci ba. Idan ka yi hakan, za mu yi ƙoƙari mu daƙile ka. Yin hakan daidai ne a wurinmu, ba don komai ba don manufa ta iska. Lambobin da za ku same mu a cikinsu su ne 08095444800. Ga ta nan kuna gani a akwatin talabijin ɗinku. Ba mamaki ko kuma bari in ƙara maimaita: 08095444800, a turanci 0805, sorry, 08095444800. Sannan kuma za ku iya samun mu a 08036911278. Ita ma ga ta nan a akwatin talabijin ɗinku. Zan maimaita: 08036911278, wato 08036911278. Man Shehu, kafin mu ɗauki mutum na farko, duk da cewa ga wani, bari mu fara da shi, to ya sauka. Ga wani a wannan layin.
Shi ma kamar marasa
Ya dawo. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Wa alaikum salam, sai ka ɗaga a muryarka. Umar Usman daga Bauchi, muna tare da kai. Suna amsa.
Amsawa.
Ka ce mene? To ina ga Layin shi ya yanke.
Umar, kana jin mu?
To ga wani akan layi, wake magana kuma daga ina ke kira? Wa alaikum salam.
Salam. Lafiya lau.
Wake magana? Daga ina kake kira, Musa? Daga? Kai ma layin kana ta tutsufa. Daga ina ke kira? Daga ina ke kira? Kogi State.
Daga jihar Kogi.
Muna tare Muna tare da kai. Muna jin ka, je ka kai tsaye. Muna amsawa. Wato kai ma fa layin naka akwai dan matsala, da son samu ne ka ƙara neman mu da Allah.
To ci gaba da bayanin ka kai tsaye.
Wato kana ba da shawara a kula da fannin noma. To insha Allah za mu yi. To mun gode, bakinmu za su yi ƙarin haske akan magana da ka faɗi. To muna godiya. Mun gode ƙwarai. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Wa alaikum salam, wa ke magana? Muhammad Abdullahi daga Niger, muna tare da kai.
To, farko dai magana shi ce shugaban matasa arewa da ya yi na gamsu da maganar shi, amma ina so kuma hukumar manyan da suke gurin. Ina ce shugaban kasa zai iya aiko da wani abu ɗaya wanda ya kamata ya buɗe ma ya gani cewa a tsawon wata ɗaya kuɗin mai nan an sauko da shi ka ga talakoki da kowa da kowa zai ji daɗin rayuwarsa. Idan guda ma na wata ɗaya ya gani misali, ya guda duk wannan batu shi ne zanga-zanga ma ba zai taso ba. Saboda mu talakoki mun dogara da batun mai ne, ba komai ba abu da muka sai mai zai je yadda yake a bashi, to ba ruwan kowa da shugaban kasa kuma kowa ya koma ya ba wanda ya dame shi, amma mai ɗin nan ne fa wallahi matsalar mu.
To mun gode ƙwarai.
Idan har za a ba shawara ya duba wannan abu ko na wata ɗaya ma ya gwada ya gani ya ganta cikin rayuwar Najeriya zai kasance.
To mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
To shikenan. Mashi ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
To masha Allah, Sale ne daga birnin Lagos da ke kiran.
Sale daga Lagos, muna tare da kai.
Sale, barka da Me gudunmuwarka?
Masha Allah, mun ji tattaunawa da ake a game da wannan abin da yake nema ya faru a ƙasar nan, amma ni abin da na sani dai zanga-zanga ba alheri ba ne. Sai dai kuma lalle ita ba ta zuwa sai in akwai dalili, sai akwai abin da yake jawo ta.
Haka.
Dalilin jawo ta shi ne yake sa a yi ta. To saboda haka shugabanninmu kusan yanzu ba sa iya sauraron kukan talaka ne sai ta ɓangaren zanga-zanga. Ni ba na goyon bayan zanga-zanga, amma kuma in ta zo kuma ya sai a yi ta domin ya sai a nuna ma shugabanni gyara abin da ya gyara kuskuren.
Ka ji irin batun da ainihin wato su bakin namu suka yi, sun fito da illarta, kuma duk wanda ko kuma duk mai hankali ya ji irin bayanin da suka yi zai gane cewa eh lallai hakan abun yake. Kana ganin ba ya kamata a bi wata hanya ba ne wanda ba zanga-zanga ba?
To lalle dai kan akwai abubuwan da aka yi wanda bai kamata ba, domin me kaga duk wani matsalan da duk abin da yake nema ya kawo zanga-zangan nan dai bai wuce ƙarin kuɗin mai ko kuma cire tallafin mai. Mai tallafin man nan kuma lokacin da aka cire shi, da an yi wani tsari wanda zai iya kawo wa mutane sauƙi kafin a cire. To sai aka cire shi babu wani tsari, babu wani shiri. Sa'annan kuma mutane na kuka, ba a nemi ba a saurare su balle a nemi wani mafita a gare su. To ni a gani na kawai wannan al'amari shugabanni su gyara in ba su son a yi zanga-zangar nan, amma in zanga-zangar nan ya taso wannan na karon nan ina ganin zai cinye Najeriya, domin kowa ya kai iya wuya, abun gaskiya ya kai kowa wuya. Saboda haka su yi abin da ya dace tun kafin a fara shi, kawai ni ne shawara na.
To mun gode ƙwarai. Wato kamar yadda shi wannan ya faɗi din ne haka.
Eh, Sale kenan.
Wato Wannan mai abin nan ɗin shi. Wato masu kallon mu, ina so ku fahimci wani abu.
Bisa ga dukkan bayanan da ake ta yi ko kuma da aka yi, kowa ya gane cewa wannan zanga-zanga ba fa ita bace manufa, mafita ba ita bace manufa.
Ba ita bace mafita, gaskiya ne haka.
Da ni da kai kowa ya yarda da haka. To yanzu irin kiraye-kirayen da muke so ku yi, saboda wannan shiri shiri ne da yake ga ainihin wato yake shiga inda ba kwa tsammani. Mahukunta kuma masu ruwa da tsaki akan gudanar da al'amuran ƙasar nan suna tare da wannan shirin.
Haka.
Abin da muke so ku yi shine, mun ji zanga-zanga an aje ta a gefe. Wani irin shawarwari za ku ba wa'annan mahukunta don ganin cewa matsalar da muke ciki an samu warwara wanda ba zanga-zanga ba? Irin abubuwan da zan so masu kallon mu su dinga yin kira suna ainihin wato ba da gudunmawa don haka da shawarwari, don haka don ko bin wannan shine kaɗai mafita.
Da shawarwari. Eh.
Ga mu da wani akan layi. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Amin wa alaikum salam.
Tana waya da Sani Argungu.
Sani daga Argungun, muna tare da kai.
Ina yin baki fatan alkhairi.
Suna amsawa.
To gaskiya maganan matasa, yawa matasa da yawa ba su da karatu. To matasan arewa da yawa masu ko wani in bai da boko yana da karatu na zamani. To kaga kenan duka masu ilimi ne. Shi maganar zanga-zanga, shi shugaban kasa ya bayyana cewa ga lokacin da zai mai da tallafin mai tun ba a ware zanga-zanga. Zanga-zangan kwana 10 yana da matsala. To a cikin haka kasanmu ne muna fatan alkhairi. Tun kamun a fara ya yi ma 'yan Najeriya alkawari. Dan yanzu maganar zanga-zanga gaskiya duk wanda zai hana ta ya makara.
Mun gode ƙwarai. Yawa, muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Hello? To mun ji ka, mun gode. Ka samu layi.
Hello.
Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, muna jin ka.
Lawal Musa daga Onitsha.
Awal Musa, barka da wannan lokaci. Me ya gudunmuwarka?
Gudunmawa na nan shine na ji duk bayanan da ake game da zanga-zanga. To gaskiya ni shawarar zan ba mu gwamnati, abu ɗaya ne za ta iya a Najeriya ya kawo maslaha. Kawai ta dawo da tallafin mai. Amma in ba shi ba, wallahi duk wani mataki da gwamnati ta ɗauka, raba tirelar shinkafa 20 ga kowanne state, waɗansu ma ba za su an yi ba. Idan kowanne state za a ba da miliyan 100-100, na yi belief a yadda Najeriya take da kuma mahukuntan Najeriya, mutane da dama ba za su yi ba, kuma ba zai taɓa dakatar da wannan matsalar da ake ciki a Najeriya ba. Ba abin da gwamnati za ta yi wanda zai dakatar da wannan matsala, illa gwamnati ce kawai ta dawo tallafin mai. Tunda alhamdulillah yanzu Dangote ya gina matatan mai, insha Allah inda ya samu daidaituwa za mu riƙa tace mai a Najeriya. Dama dalilin da ya sa a ce waɗansu tsiraru ke amfanuwa da tallafin mai, idan an ɗauki mai an kai shi ƙasashen waje, misali in an dawo da shi Najeriya, a ce an za a sai da shi 700 ne a misali, Najeriya sai ta ba da tallafi tun da 'yan ƙasa ne a sai musu a 500, su kuma mahukuntan da suke tace man nan sai su je suna sayar da shi a matsayin 700 din a waɗansu ƙasashe. To tun da mun samu matatan man fetur, alhamdulillah, ina ba gwamnati shawara ta daidaita da Dangote domin a samu maslaha a ƙasar nan, a samu sauƙi, ba wai a dinga jefa mutane a cikin hukuma ba.
To
To amma ni ina ganin babu wani abu da gwamnati za ta yi, babu shi ne kawai, me ba a yi ba. An raba biliyon nawa nawa ga state, an raba, me shugaban ƙasa bai raba ba?
mun gode ƙwarai, akwai mutane da yawa akan layi.
Mutane ba su gani a ƙasa ba, waɗansu ma ba su da labarin abin da ake. To ni shawarar zan bayar kawai gwamnati ta dawo ta tallafin man fetur nan, tunda ta fi ƙarfin haka. Dan an dawo da tallafin man fetur ba zai karya Najeriya ba.
To mun gode ƙwarai da wannan shawara.
Tallafin ma da aka cire suwa suke amfana da shi? Manyan ƙasar suke kwashe kuɗin. Shugaban ƙasa shi wata nawa da cire tallafin nan yayi magana an samu triliyon 1.
Mun gode, mun gode ƙwarai.
Tun daga lokacin ba a ƙara jin lissafin ba. To kaga akwai wuri-wuri kenan a Najeriya. In dai har ana son ƙasar nan ta zauna lafiya, a dawo tallafin man fetur. Amma in dai ba haka ba wani matsala, duk wani abu da za a yi wallahi ba zai amfani ba.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Da yake dala masu kallon mu a yi ƙoƙari a dinga takaitawa saboda mutane da yawa na kan layi, mutane da yawa na kan layi. Wato ban Shehu, kusan na ji daɗin yadda mutane kuma suka fahimci yadda muka ko kuma manufar shirin. Wato zanga-zanga da dama an riga an cire magana zanga-zanga, babu ita.
Haka ne, gaskiya ne.
Mana an fahimci illar, saboda ɗaya daga cikin illoli muna fa cikin yanayi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yanzu a zo a kawo abin da za a ce ya damalmale, ba kowa abin da yake buƙata kenan ba. Don haka magana zanga-zanga an riga an gama da ita.
Haka.
Abin da muke buƙata shine ku kira ku ba da shawarwari yadda za a yi ƙoƙari a samu maslaha. Wata shawara za ku iya bayarwa ko kuma wanda za ka bayar ko kuma wanda za ki bayar don ganin an samu maslaha. Da yake mutane sun ɗan yi kira, bari mu ji ainihin wato bakin namu bisa hasashen abubuwan da mutane suka fahimta. Bari mu fara da kai, comrade. Ka ji irin kiraye-kiraye da mutanen da suka yi, me za ka ce a taƙaice?
Abin da ya faɗi shine ranan nan ni ma ranan da muka ce mun janye muka kira. Ni gwamma shi ma ya ɗan sassauta. Ni abin da na ce cire tallafin mai ɗin scam ne, that is ƙarya ne. Don abin da ake yi daɗin har yanzu ana yi. A dawo da ita ƙasa, a cire, a rage mana kuɗin mai. Idan aka rage kuɗin man nan shine matsalan kowa fa a Najeriya. Shine matsalan mu gabaki ɗaya, da mu da dabbobinmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Kowa ina tafiya. Kafin zo nan na biya kuɗin moto, kuma zan tafi zan biya. Abinci da yake zuwa, masu kama kifi a ruwa, duk wani harka, masu gona, duk wani rayuwa yanzu dole akwai transportation. So dole ne shugaban ƙasa, wannan ya zama dole. Ko jiya na yi magana a Rice TV, na ce musu wannan ba wani roƙo ba ne, kamar da ya zama dole ya zama shugaban ƙasa. So yake kan kujeran yanzu, dole ne mu ce mishi shugaba. So dole ne fa, kamar da uwa za ta ba ma ɗanta nono, dole ko taki ko taso, inda tana son ta zauna lafiya. So dole ne shugaban ƙasa ya rage tallafin man nan. Mu abin da muke buƙata, shi ɗan Najeriya ba shi da wani dogon buri ba.
Tabbas.
Ba ƙasa mai sauƙi kenan. Al'umma masu sauƙin hali su ne 'yan Najeriya. So shugaban ƙasa ya rage wannan abun. Kuma ina da project, ina da abubuwa masu kyau da ya kawo. Ban da wannan ragewan kuma abin da shi shugaban ƙasa ya yi da ya yi kyau, wanda tun ina ga tun independent da Tafawa Balewa ya signing takardan yancin mu, ba mu sake samun yanci ba sai batun yancin local government.
Ƙwarai.
Karaman majalisa.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukuma kenan.
Tun da muka samu independent to ba taba sanin wani takarda kuma da ya sake ba mu yancin kai ba kamar wannan. Because a ce ciyaman na local government naku kowane wata yana karɓan miliyon 400, amma gwamna zai karɓa sai ba shi miliyon 8 a cikin miliyon 400.
Wani ma bai kaiwa.
Wani ma bai kaiwa. Kaman namu ma a Taraba ma miliyon 2 ake ba su, da aka ga yana tafiya moto ya tsaya hanya.
Tashi.
Amma ka gani a ce in aka yi wannan miliyon 400 ciyaman da ya samu, ciyaman da iya yana kashe miliyon 30 kullum a security kowane wata. Da samu wannan, why dai dinga zuwa maka Abuja yana shusha yana ko yana wani harka, kowa dai zama contractor, businessman a garin shi.
Yana wurin shi.
A ce kansila, in aka yi wannan kansila dai dinga samun, kowane kansila dai dinga samun miliyon 15 kowane wata instead of 200,000 da ake ba su kowane wata ga al'umma. To miliyon 19 dole ne ko yaƙi ko ya so.
Kuma kaga dole ya yi.
So wa'innan abubuwan su ne matsalolinmu. In shugaban ƙasa ya yi wannan abun ta tabbata, to komai zai yi kyau. So kuma ya yi kuma ta tabbata.
Kuma ya yi kuma ta tabbata. To gaskiya.
Kuma ga wannan ministry na kula da harkan masu kiwo da sauransu.
Na'am.
Yanzu mu ma fa yanzu da mu zama kaman Brazil ne.
Na'am.
Dokunanmu, shanunmu, kajinmu, komai ya kawo ta. 90% wanda za su yi kashi a cikin kashi 100, 10 ne kawai ba su ba ne, amma kashi 100 ba goma, kashi 100 ba goma duk mu arewa ne za mu ji daɗin wannan ministry na harkan kiwo da sauransu. To ina daga ciki. Ga kuma Northwest, arewa maso yamma, an ba mu commission, Northwest Commission.
Yamma.
Muna da North East Commission, yanzu muna da Northwest Commission, akwai North Central da sauransu. Kaga wannan abubuwa ne da shugaban ƙasa din ya kawo da lokaci in Allah da komai zai yi kyau biiznillahi.
Shi ma bari mu ɗan ji a bisa ga abubuwan da aka faɗi a taƙaice.
Ta bakin shi ba? Eh, musamman akan cire tallafin man fetur ɗin nan ko kuma dawo da tallafin man fetur da aka yi.
Na'am. Wato alhamdulillah, irin su Muhammad Abdullahi daga Niger shi ma ɗan yi tsokaci, da kuma wannan daga Onitsha shi ma, duka sun yi tsokaci akan maganar tallafin mai. Sai kuma mai magana na ƙarshe shi ma. To alhamdulillah, gaskiya maganganunsu suna kan hanya. Kuma idan muka duba za mu ga cewa manyan ƙasashen da suka ci gaba tabbas kafin su cire tallafin mai, wato sun yi kyakkyawan tsari ma al'ummar ƙasarsu. Misali, mu ɗauki Amerika. Amerika yanzu yadda ake sai da mai a Amerika ya ninninka yadda muke sai da mai a yanzu. Farashin wato litan mai ya ninka kusan su huɗu ko su biyar ma. Amma me yasa mutanen ƙasarsu ba su damu ba?
Abin da ya sa mutanen ƙasar su ba su damu ba, saboda me? Saboda gwamnati ta yi kyakkyawan tsari, ma'ana gwamnatin su ta yi masu kyakkyawan tsari ta yanda wato cire tallafin ba zai shafi rayuwarsu ya jefa su cikin kuncin rayuwa su ji raɗaɗin talauci ba. Wato balma abin kamar taimaka masu yi, saboda wato shi tallafin da aka cire sai ya koma kuma a kansu yake aiki. Misali, akwai adadin yaran da, misali mu ɗauki London, akwai adadin wato yaran da zaka ainihin kai makaranta tun daga firamare wato har zuwa secondary har zuwa jami'a kyauta. Hakanan ɓangaren asibitin ka kyauta. Hakanan ɓangaren abin da ya shafi wato sifili, wato sifiri, shi ma akwai tsari na musamman in dai kana ɓangaren wato aikin gwamnati ko wani abu makamancin haka, duka abubuwan nan kyauta ake yi da sauransu. Sannan jin daɗin rayuwa, maganar ɗauke wutan lantarki, kai ka san dama babu, ba su ma taɓa sanin haka ba. Aka ce akwai lokacin da aka yi celebration ma wato shekara 100 ba a ɗauke wuta ba na lantarki. Shekara 100 aka yi celebration ba a ɗauke wuta ba. Ka duba gani. To kaga in ka duba su ba za ka haɗa mu da su ba, duk da yake mun san cewa su sun ci gaba, sun fi mu ci gaba, sun riga mu fara wayewa, su ma suka kawo mana wayewa. To kaga wannan ba zai yi mu haɗa kanmu da su ba.
To amma baka ganin cewa kusan mu ma mun duba daga irin tsare-tsaren da shugaban ƙasa ya shirya, mu ma mun ɗauki wannan hanya, duba da bashi shekara ɗaya kawai yayi fa a cikin mulkin, amma ga irin abubuwan da Comrade ya faɗi akan nasarorin da aka samu, baka ganin muna kan hanya haka mu ma?
Wato haka ne, wato ai Sagir, abin da muke magana akai, ai tsokaci muke yi akan abin da mutane suke korafi akai. A kullum irin wannan program wato abu ne wanda dole ka duba korafin mutane, sannan kuma in ka gama bayani akan korafin mutane sai ka dawo kuma ɓangaren su shugabanni din. To dama muna magana ne akan korafin mutane, dole ne za mu dawo akan ɓangaren shugabanni. Bangaren shugaban kasa, alhamdulillah kowa ya sani wato shi shugaban kasa dama shi mutum ne wanda yake dama ya san ɓangaren wato ainihin wato cinikayya, dama abin da ya karanta kenan, kuma harkar da yake kenan, tunda babban ɗan kasuwa ne, kowa ya sani. To don haka ya fi ko da wuya ka ce za ka zo ka koyar da shi yadda za a sarrafa naira 1 ta zama naira 2. Sannan kuma kamar yadda ake hasashe, kai ka san cewa da ni da kai ba ya zo ba ne don ya tara kuɗi. In ma akwai wata matsala sai dai ta zama ta bayan gida ta waɗanda suke gewaye da shi da sauransu. Amma shi a karan kansa kullum muna jin bayanansa, kuma muna jin bayanan da yake yi ma waɗanda suka kai mashi ziyara akan irin yadda shi ya damu da al'umma ƙasa, yadda shi ya damu da yadda za a samar da maslaha. Shi yasa wato muke kira ga su kansu masu wannan wato tashin tashina ko kuma mu ce zanga-zanga kamar yadda suka kira, wato lallai su samu hanyoyin kusanta shi shugaban ƙasa. Kila in akwai koken da suke yi to baya kaiwa gare shi, kila kuma wato akwai 'yan harin ruwa gudu.
To amma nan ma in suka bugo nan za su iya samun dama, dan gashi kaga dai man Shehu yanzu mun samu
Duk ba zai
Haka.
ainihin wato koke guda ɗaya, shine mafi yawanci ko dai a cire tallafin mai ko kuma a sassauta shi.
Haka yake.
So koke guda ɗaya, bari mu ƙara koma wurin masu kallo ko za mu ji wata wani koken da Da zai biyo baya wanda ba ainihin wato zanga-zanga ba.
Masu kallo domin da zai biyo baya. Eh, haka.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Muna tare da kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ko mu ɗauki wani.
To bari mu ɗauki wani kenan tun daga wannan akan layi.
To.
Assalamu alaikum. A da wa muke magana? Ko menene gudunmuwarka?
Sannan ku da aiki, ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla, ni gaskiya matsalan
Wa ke magana tukunna?
Abdullahi daga Bauchi.
Abdullahi daga Bauchi, muna tare da kai.
Yawwa, zanga-zanga ba ita ne mafita a ƙasar.
Ba ita bace mafita kan.
Yawwa, an wuce wannan wuri. To amma ku yi na inda kasa zai samu aiki. Fiye da 65% na matasan Najeriya ba su da aiki ne, kuma mafi yawan su wasu fiye da rabi graduate. In an tashi ɗiban ma'aikata ma akan ce wanda ya wuce shekara 25 ba za ta ɗauke shi ba. Security services na Najeriya na fa ba wanda ta cika namban da take so. Soja, police, civil defense, immigration, waye waye, ba wanda ta cika. Kasan da ta ci gaba suna amfani da ratio na population na kasa da suke ɗiban su da a ba da aikin yi a cikin wannan wurin nan, a ɗibi matasan nan, a taimaka mana. Suna na a kasa mutum wani ya ne makafi ne karatu ya zo ya zauna ba sana'a ba, sai da hannu ba wata abu ya ba sai karatu an zauna kuma ya shekarun da an zo ma'aikata za ta ɗauke su. Wannan kenan. Na biyu, tallafi gaskiya in dama ya samu a dawo da tallafi shine wanda ya shafi kowa a Najeriya. Shine wanda ya shafi kowa a Najeriya.
Kuɗin da ake ba gwamnoni baya taimaka wa kasa, baya taimaka ma 'yan Najeriya, asali yakan taimaka wa su da dangin su. Ba sa ba in ba ka fatin su to ba za su baka ba, ko a wani jiha ne, in fatin APC ne, PDP ne, APGA ne, matuƙa ba ka tare da su ba ka samu ba. To halin da muke ciki a kasa, babban priority din abu biyu: a dawo da tallafi, a ba wa matasa aiki. Security service ɗin nan wallahi ba wanda ta cika nan ban bukatun ma'aikatan ta.
To madalla.
Ba wanda ta cika, za su iya accommodation fiye da rabin matasan Najeriya.
To mun gode ƙwarai.
Kuma wannan haka kawai matsala ne. Allah ya taimaka, Allah ya kusa.
To mun gode, Malam Abdullahi.
Mun gode ƙwarai. To man Shehu, yanzu kaga ina so masu kallon mu yanzu mun ɗauki mun gane cewa cire ko kuma dawo da tallafi ko rage shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke so al'umma.
Abin da zai sauƙaƙa ma al'umma baki ɗaya.
To bari mu ji wani wanda ba wannan ba. Zan so duk wanda zai kira, tunda wannan ya riga ya shiga cikin ainihin wato kantabawar mu, mu ji wanda kuma ba wannan ba.
Eh.
Dan ganin cewa an samu wato kamar yadda na gaya masu kallon mu cewa shirin nan yana zuwa kai tsaye wurin mahukunta ko kuma masu ainihin wato ruwa da tsaki, kuma suna saurare.
Haka.
Don haka dama ce da gare ka kai ma, maimakon kai zanga-zanga ka faɗi buƙatun ka, ga yanzu dama mun baku dan ka faɗi buƙatar ka su ma su ji, dan manufar dama zanga-zanga kenan.
Eh.
Ga wani akan layi.
Haka.
To
Kamar ta cije ko? To kafin wannan kamar to
To bari mu koma wannan ɓangaren. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Umar Usman ne ya dawo.
To Umar Musa, muna tare da kai.
Yawa, na ce maganan nawa dai akan maganan mai din ne, ni din ma nake son yi ɗazu wayan ta yanke.
To.
Eh to kamar yadda mutane sun faffaɗi na mai, akwai wani shawara kuma kai ma banda na mai?
Wacce za ka ba da?
Eh, babban shawarar nawa dai wanda tafi damun yan ƙasa gaskiya, wani abin da yafi akan magana wanda yake akan maganan mai ɗin nan.
To mun gode ƙwarai. Kai ma ka ƙara lamba a cikin lambobin da muke da su wanda suka ce na mai.
Haka.
To Allah ya sa mu dace insha Allah. Muna godiya. Yawa.
To Sardauna, kafin mu ɗauki wani layi, kaji abin da wani ya ce inda ma za a taimaka ma matasa, duba da cewa muna da ɗimbin matasa a Najeriya nan wanda za a sama masa aikin yi, ƙila za a ƙara daƙile wannan yunƙuri na zanga-zanga ma da ake so a yi baki ɗaya.
To alhamdulillah wato
Kafin ya fara sa, dan wannan ya daɗe yana ta ƙoƙari, ka bar mai mashi adalci ɗaukar shi.
Eh.
Ka samu layi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Ado Baba daga Bauchi, daga Zungu Bauchi, Local Government.
Bauchi, to muna tare da kai.
Abin da nake son ya kari a kai shine bayan maganar cire tallafin nan.
Hmm.
Abin da nake son yi magana kai shine
Ka saurare mu ta wayarka banda talabijin.
ina son a ƙara buɗe mana boda bayan cire wannan tallafi da bododin mu ma ya kamata a cire. Buɗe mana bodan bayan cire tallafin nan, a ƙara buɗe boda. Menene amfanin kwastam mu na wajen abin nan? Ya kamata ma bodan mu ma a buɗe mana bayan cire tallafin nan.
Kana da labarin an ɗan buɗe boda?
To ai ba mu gani a ƙasa ba ai.
To shikenan, wannan ƙorafi naka zai je insha Allah.
To Ado Baba kenan.
Eh to da yake ka san yanzu Shehu lokacin na masu kallon ne, bari mu dan ba su dama su yi tambayoyin Allah su mun tara.
Eh. Eh. Su ci gaba da kira. Eh, sai a haɗa.
Ka samu layi, wa ke magana kuma da ina ke kira?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai.
Kana magana daga Kafanchan, jihar Kaduna State.
To muna tare da kai, menene kuma ainihin wato gudunmuwarka?
Magana na nan shine akan maganan cire tallafi da aka yi.
An yi magana akan cire tallafi, sai kuma wani ɓangare?
Ok, to tunda an yi magana akan cire tallafi, to ana magana yanzu misali akan boda misali da aka rufe.
Ita ma an ba da boda, sai wanne kuma?
An ba da shawara akan haka.
To shikenan, maganan hana zanga-zanga da yake faruwa a ƙasa. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawa, magana zanga-zanga da ake da yanzu aka ce an hana, alhamdulillahi mu ma ba son mu zanga-zanga nan muke ba.
Ƙwarai.
To amma abin da ya kamata su mahukuntan mu gaba ɗaya su ɗauka shine dama me zai kawo zanga-zangar nan?
Yawa akan matsatsin rayuwa ne. Idan abubuwa ya yi tsada, duk abin da kaje ya yi tsada, yau farashin yau daban na gobe daban.
Wannan gaskiya ne. Ƙwarai.
Yau wato kaga tun da kuma an sa ka'ida ga lokacin da za a yi wannan zanga-zanga. To ka kafin lokacin sai su fito su gaya wa mutane ga ƙoƙarin da muke yi saboda al'umma su fahimta akan abubuwan da kuke so ku yi na zanga-zanga nan ba alheri ba ne, amma ga manufofin da muke so mu kawo muku sauƙin rayuwa.
Wannan gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai. To mun gode ƙwarai. To bari mu je ga bakin namu su
Wanda za su ɗan sharhi a kai.
Wannan shine magana na, Ubangiji Allah sa ku tashi da.
Mun gode ƙwarai.
To kuma da ko kuma ashe ba kan kwamar kan Sardauna muke.
Kana
To Sardauna, kaji akan tambayoyin da ake yi baki ɗaya mana
Ƙari da wayanda ma su ma suka fara faɗi.
wani Ƙari da wanda suka ƙara jaddadawa.
To, an ce abin da yawa. Wai menene
Sun farko dai sun ce cire tallafi, kuma kai ma da ba ka faɗi. Sannan kuma boda ma an yi magana akan boda.
A buɗe ta.
Wato gaskiyar lamari shine kamar mai magana akan cewa a samar da ayyukan yi ga matasa, to wannan gaskiya matashi ya kamata a ce an jinjina masa a matsayinsa na matashi. Domin me? Domin mafi yawa waɗanda suke hawa kan titunan nan zaka samu zaune gari banza ne, su suka fi yawa a ciki. Domin ko da masu hankali daga ciki, wato kamar yadda su shi Yaji Murtala suka yi ƙoƙari a baya, sun yi ƙoƙari su ɗaura su akan turba, to zaka samu dai mafi yawa su waɗanda suka nemi ɗaura su akan turban su ne suke da hankali, su suke da ilimi, su suke da masaniya, ko kuma su suka san manufa. Amma mafi yawan waɗanda za su biyo 'yan yuyuyu, to da yawan su zaka samu 'yan zaune gari banza ne wanda ba su da aikin yi. Domin alhaji wanda ke da aikin yi zai samu koda a ce 20,000 ne a wata, kai koda wato naira 15,000 take shigo mashi, to ina tabbatar maka ba zai ɗauki wato ainihin sanda ko menene ya je hau kan titi yana zanga-zanga yana wato ainihin har ya kai ga tada hankalin jama'a ba. Wato ita ɓangaren gwamnati gaskiya yana daga cikin shawarwarin da nake so in ba da, wanda kuma har yanzu ko jiya ina shi na shiga shi office din wato ainihin wato Senate President. Hakanan kuma mun sadu da ainihin SA youth ɗinsa, mun sadu da SA legal nasa, kuma insha Allah za mu yi yunkuri, muna nan muna yi har da shugaban ƙasa in Allah ya yarda. Wato abin da nake gani gwamnati ya kamata ta yi dangane da abin da ya shafi wato samar da ayyuka ga matasa, akwai wasu, ban so in kawo abubuwan a nan, akwai wasu centers da suka aka manta da su wanda ke kuma duka na gwamnati ne, wato wanda ke akwai kusan guda 23 wanda mun sa an yi bincike a kai kuma an gano mana akwai wanda suna ƙarƙashin CBN ne. Duka mun sa ana tattara mana bayanai yanzu wanda za mu tunkari shugaban kasa da shi. Lalle a gyara wa'annan centers din, a dawo da su su fara wato su dinga functioning. Sannan a cikin su akwai abubuwa da aka ta na'urori na koyar da ƙananan sana'o'i har da manya, irin su furnitures ɗin da sauransu. To irin wa'annan muna so a dawo da su, ya zamana cewa duk mutumin da ya graduating a wannan wuri gwamnati za ta bashi tallafi wato don ya je ya kafa masana'anta irin wannan din domin ya taimaki kansa kuma ya taimaki al'umma. Lallai wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, tsakani da Allah lokaci yayi da ita gwamnati za ta dubi matasa da idan rahama, ta dinga jawo su tana ba su mukamai ɗin nan da ake yi. Lokacin da suka fara wato shugabanci a baya, in muka duba kamar irin su Janar Buhari, irin su Janar Yakubu Gowon, in ka duba lokacin da suka zama shugabannin ƙasa da sauransu, shekarunsu nawa, shekarunsu nawa a duniya? To amma menene yasa yanzu ake denying ma matasa wato irin wannan rights din? Shine muke tambaya, kuma shi yasa korafin da matasa suke yi kenan, wanda su duk suka muka tattara bayanai, muna so mu tunkari ainihin fada shugaban kasa da irin wa'annan korafe korafen mutane din ko kuma al'umma din. Wannan shine a taƙaice ta wannan ɓangaren.
To comrade, kai ma a taƙaice.
Yes, sir. Ni kaman wani ya yi magana kan ba ma matasa, akwai wani kuma abun da ya faru ga wannan gwamnatin. Da muna da Ministry of Youth and Sport ne, amma da aka dawo muka ga illan Ministry of Youth and Sport inda ake cutan matasa lokacin da nake shugabancin matasan Najeriya. Wannan gwamnatin tun kafin ya zo mun yi meeting da shi Tinubu, muka ce mishi to idan ya shigo ya raba mana sport, mu san wannan harkan sport ne, duk matashi da yake sport mun san yana can. Don wannan Ministry of Youth Affairs, mu san wannan Ministry of Youth, zallan youth ne.
matasa kenan. Matasa ne.
Ya, matasa, eh, wannan ministry ne na mai kula da harkan matasa. Muna kira ga matasan arewa, duk state da kake, ka yi ƙoƙari ka liaise da minista da commissioner na youth naku, shi kuma ya dinga ɗauko ƙorafan ku, don ba komai ba ne jiha da su iya a kawo nan, kamar ƙasashen kudu ana yi. To ina daga cikin Abin da gwamnatin nan ta yi kuma da ya burge mu.
Ta yi alkawari kuma ta cika.
Ta yi, kuma yanzu muna da Ministry of Youth daban, mu ne zallan youth, da Ministry of Sport kuma daban, wanda youth din ma idan kana gudu ko kai gurgu ne, kowane irin wasa ka inda kana wasa, ka je wajen shi ma za a yi da kai.
So muna godiya. Ban Shehu, kaga mun samu abubuwa kusan guda huɗu yanzu. Masu kallon mu sun ba da shawarwari akan ainihin wato na farko cire tallafi, kuma masu ma bakin mu sun ba da wannan.
Ba da gaskiya.
Sannan kuma sun ba da shawara akan buɗe boda, duk da cewa an buɗe bodan kuma yana faɗin cewa a ƙara buɗe wasu abubuwan Yawwa, sannan kuma cikin bakin mu da kuma masu kallon mu sun ba da shawara akan sana'o'i.
Yanda za a gani a ƙasa. Gaskiya ne.
In aka samu da matasa sana'o'i, su ma za a samu ainihin wato mafita.
Ai
Sannan kuma a ƙarshe an ba da shawara akan wato ba da matasa mukamai, shi ma yana ɗaya daga cikin mafita.
Ai amma da wanda ya ce yana buƙatar cewa a bunƙasa harkar gona ko?
Bari mu ƙara jin wasu Gona to.
Noma, duk gaba ɗaya.
To noma, kaga noma, kaga kusan mun samu mafitoci wanda ana ganin in an bi su wajen guda biyar ko shida.
Za ta haifar da ɗa mai idanu.
To bari mu ji kila akwai wasu manufofin shawarwarin da masu kallo za su iya bayarwa.
Shawarwarin da za a ƙara ba da, Haka ne.
Har yanzu dai ga lambobin nan za ku iya gani a akwatin talabijin ɗinku: 08036911278, sai kuma 08095444800. Da haka a yi ƙoƙari a bi ƙa'idojin da muka faɗi don ainihin wato cimma abin da muke so mu samu. Ka samu layi, ke magana kuma daga ina ke kira?
Abubakar Dan Gwado da ke magana daga nan Edo State, Benin City.
Abubakar.
Abubakar daga ina?
Daga Edo State, Benin City.
To jihar Edo.
Okay, Edo.
To menene shawarwarinka?
To abin da a shawarwari na dai daga Edo State, Benin City.
Je ka kai tsaye. Muna tare da kai.
Muna tare da kai.
Na farko dai na ji daɗin wannan maulidin naku. Yawa, sa'annan kuma ina gaisuwa zuwa gare ku da kuma su inda mayan bakin naku da
Suna jin ka, sun amsa.
Barka.
Ina gaisuwa zuwa gare ku da kuma su inda mayan bakin naku.
Muna ansa. Ka saurare mu ta wayar ne, kaka saurare mu ta talabijin. Kana saurare mu ta talabijin ne, shi yasa ake samun haka.
Sa'annan kuma abinda an magana ta, ina goyon bayan dai ita wannan, ina goyon bayan a ƙara buɗe waɗannan bododin, domin wannan boda da aka buɗe ai boda ce ta ruwa aka buɗe, ana hitowa da ainihin shinkafa ɗaya ne, kuma shi talaka ai baya amfana da shinkafa. Wa'annan mahukuntan su ne za a kama wannan shinkafa. A buɗe bododi na sama sama gaba ɗaya domin a fito da abinci, talakawa su samu ainihin wadata ne. Ina goyon bayan wannan.
To muna godiya. Shi ma ƙari ne akan
Akan wanda na baya suka faɗa.
Na buɗe boda.
Haka ne, gaskiya.
Hello, ka samu layi? Wa ke magana?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ado Baba ne daga Bauchi, Zungur Local.
To, Ka ƙara dawowa kenan.
Ado Baba ne daga Bauchi. Zungur ya sake dawa.
Eh. To yi magana ka kai tsaye Ado Baba.
Yawa, maganan da zan ƙara yi bayan da na yi maganan cewa a ƙara buɗe mana boda, kuma don Allah mahukunta su yi adalci wa mutane. Bayan adalci kuma, don Allah da Nabi, abin da mahukuntanmu wanda suka zo suka samu da suke kai shine an bunkasa kiwo, an bunkasa aikin gona, an bunkasa ilimi. Su ma ya kamata su hau kan wannan turba domin na bayan mu su zo, mu ma yanda muke kai mu zo mu ji daɗi. Amma yanzu halin da ake ciki, wallahi tallahi ba a cewa komai. Allah ya saka ma ɗan Najeriya haƙuri ne kawai. Amma wallahi da ƙasar nan revolution ma da ya kamata ba tanzoma da tuntun ya kamata an samu. Da fatan muna fa Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya haɗa mana kan shugabanninmu, Allah kuma ya ƙara sa musu tausayin talakanmu.
To amin.
To muna godiya ƙwarai.
Mun gode.
Muna godiya ƙwarai. Bari mu ɗauki mutum ɗaya sai mu ƙara da shi.
Sai a ƙara yin sharhi akan
Sai mu koma mu yi sharhi akan abubuwan da suke.
Haka.
Hello, muna tare da kai. Ka samu layi, wa ke magana? To ya sauka. To kafin wani ya shigo, abin nan ɗin ka dai ji mun ƙara samun wanda yake bayani akan shi ma ƙarin buɗi. To bari mu ga wani sun shigo. Ka samu layi?
Hello?
Eh, muna tare da kai, wa ke magana?
To a gurguje.
Yawwa, sunana Sani Muhammad daga Jos.
To Sani, muna tare da kai. A taƙaice da Allah, lokaci ya yi.
A Sani Muhammad daga Jos.
Je ka a taƙaice.
Menene gudunmuwarka kai tsaye?
Bayani na da nake so in yi shine akan tsaro.
Muna tare da kai.
A Northwest ɗin nan tsaro ya kasa, tsaro, tsaro, tsaro.
To muna tare da kai.
Yawwa, wato abubuwa da dama suna faruwa, za ka ga ko ina a ce yanzu misali inda a ce akwai wani by election a wani state, sai ka ji an ce an kai sojoji 500,000, 'yan sanda 500,000. Shin waɗannan dazuzzuka da ke ake da waɗannan mutane suke cutar mutane, me zai hana a haɗa sojoji da 'yan sanda, a ce misali a haɗa 5,000 5,000 su tunkari dajin nan a yi maganin waɗannan mutanen?
Wanda tsaro kan yana da mahimmanci ƙwarai kan. Mun gode ƙwarai. Bisa ga duba da lokaci sai mu dan Yawa.
Ya fara ɗaga mana hannu.
To mun gode ƙwarai masu kallon mu. Da fatan za ku yi mana afuwa, ga shi dan kira da yana ta shigowa, amma iyakacin abin da za mu ɗauka kenan. Bari mu koma ga bakin namu. Bari mu fara da kai Kadeji.
Comrade ba?
Eh, comrade, irin duk matakan da mutane, shawarwarin da suka bayar, sun fara ba da bayani akan tallafi, buɗe boda, sana'o'i a samun da matata, sannan kuma a ba su matasa mukamai, a buɗe harkoki na noma su yawaita, a yi adalci kuma, sannan kuma a ƙarshe wani ya ba da shawarar cewa a lura da inganci irin na tsaro.
Inganta tsaro.
You understand? So me zaka ce game da irin wayannan kira?
Farko rayuwa tsaro ne, don ko addini in babu tsaro babu addini. Yawwa, kamar da Sarkin Daura ke faɗi, ya ce an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya ce ya fi zama sarkin makansa. So gaskiya mu dai arewa ba mu da dogon buri sam, don da 5,000 da aka ga mutum yana sadda goro, yana ɗan kasuwancin shi, zai je ɗan saye ɗan dawan shi ya haɗa a ci da kuka a zauna lafiya. Mu bukatan mu kenan kawai, ba mu da wani abu da ya wuce zaman lafiya. Sojojin nan gwamnati ta ba su dama su je, a ba su sati uku uku, idan ba ku iya ba ku bari, ku bar wajen waɗansu su zo. Yana daga cikin abin da muke faɗa kuma za mu ci gaba da wannan. A ba ma IG, in bai iya ba a bari. Muna da sojan ruwa, muna da na sama, muna da na ƙasa, kuma duka ana ba su duk abin da ake ba su. Amma har yanzu mutanenmu suna tsare, ba ka da ba dama da ka je gida sai kana tsoro. Ƙarshe ya zo a Abuja nan ɗin ma tsoro ake ji. So muna kira ga gwamnati gaskiya, yana daga cikin abin da muka ba ma malamanmu kuma sun ce mana ya karɓa kuma zai acting a kai. A ba ma sojojin nan sati uku uku, idan ba za su iya ba su bari, muna da matasa sojoji da za su shiga. So Allah ya taimake mu, kuma muna kira ga matasanmu, zanga-zanga ba za ta ba mu ɗa mai ido ba. Akwai lauje cikin naɗi, ba za ku sani ba. Mu muka yi wannan abin kuma mun bi wayannan mutane. Waɗansu na cewa an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Wanne kuɗi ne gwamnatin nan za ta ba mu da kuɗin da ya iya zama da ni in zama gwamnan state namu? To mutanen nan suka ce za su bani, za su ba mu wannan kuɗin, suka ce za su min zama gwamnan state namu. To wannan kira da muke da matasanmu, don Allah kar ku sa a rusa mana arewa don fishi mu rusa gonan gadonmu. Ba mu bukatan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shugaban ƙasa da mataimakin shi da jami'an tsaro da sarakanmu da malamanmu gabaki ɗaya da fastocinmu. Allah ya daɗa haɗa kan arewa da Najeriya gabaki ɗaya.
To mun gode ƙwarai. Ko kai da kai ma kaɗan a tsakaice.
To a taƙaice, wato zan ɗan yi tsokaci akan wanda ya magana akan harkar noma. Duk da yake noma ba zai tabbata ba yanzu a arewacin Najeriya sai da abin da shi Aji Murtala ya magana a kai, shine tsaro. Harkar tsaron nan babban matsala dai da ake yawan samu shine mu kanmu, wato ko in ce su kansu talakawa mazauna wannan yankuna da wannan abu ke faruwa, ya kamata su ji tsoron Allah, su bai wa ma'aikata haɗin kai, haɗin kan da ake buƙata. Domin da yawa za ka samu su ke kai ma ainihin wato su kansu 'yan ta'addan nan makamai, za ka samu mutanen gari ne. Su ke kai musu abinci, mutanen gari ne. Duk dai wata hurɗa dai wacce za ta rayar da rayuwarsu su ci gaba da abin da suke, duk mutanen gari ke kai musu. To ya kamata mutanen gari su ainihin faɗaka, su ainihin ba gwamnati wato haɗin kai ko jami'an tsaro haɗin kai. Harkar noma ya kamata lallai Wato a tashi daga abin da ake cewa noma na duke tsohon ciniki, ya zama noma tushen arziki. Noma tushen arziki ne a duk duniya, ba abin da ke kawo arziki kamar noma. Ya kamata wato ita gwamnati ta ainihin fito da wasu hanyoyi, kamar yadda a baya akwai wasu wani tsari da muka taɓa yi wanda ya kuma mun ɗan zagaya mun zauna da gwamnoni kamar gwamnan Katsina a wancan lokaci, ba wannan na yanzu ba, da kuma ainihin wasu gwamnoni dai kamar gwamnan Plateau, kamar gasu nan dai mun zauna da su akan abin da yadda za a yi a samar da wato ainihin irin abin da ake cewa noma tushen arziki, kamar da yadda turanci ake cewa mechanized farming. To mun yi wannan ƙoƙarin ta yadda za mu ceto rayuwar matasa, wato ya zama matasa sun tsayu da wato kafafuwansu akan abin da ya shafi harkar noma, abin ya ba su sha'awa. Domin me? Domin in ka ce matashi yanzu kai noma, gani yake kamar kaskantaccen aiki ne. Saboda me? Saboda an saba a ɗauki cutlass da a ɗauki fatanya da ɗan adda, wato a shiga daji. To ba wannan muke ba. Abin da gwamnati take magana akai in ta ce a je a yi noma, ba irin wancan noman ba da zaka je ka duka kana yi. A'a, noma ake magana irin na zamani, wanda a ɗan lokaci kaɗan zaka noma wato gona hekta 100, hekta 1000, a ɗan lokaci kaɗan ka samu buhu, ana maganan 500,000 ne ko 100,000 wani abu. To irin wannan noman ake magana, wato saɓanin tunanin matasa. Mu abin da muke so mu yi, kamar yadda muke kai yanzu, wanda yake muna nema ga gwamnati ta ba mu haɗin kai akan tsarin da za mu zo da shi. Wato muna da investors wanda yake suna da sha'awa su zo su wato investing akan harkar noma ɗin nan, kuma mun yi tsari na musamman ta yadda idan suka zo, abin da za mu yi da su shine muna so ya zama na cewa kowane matashi, wato kowace tractor ɗaya, za mu ɗaura matasa kamar akalla guda 10 zuwa 20 akan kowace tractor. Kuma noman nan za mu dinga yin shi ne su uku a shekara. Duk muna da wannan tsarin a ƙasa, muna da wannan ainihin takardun duka a ƙasa, wanda ke lokaci ya yanzu za mu gabatar da shi ga gwamnati, mu ga irin gudunmawar da za ta ba da a cikin wannan al'amari, wato don me? Don ci gaban al'umma. Wannan dai shine a taƙaice. Ina mana fatan alkhairi da mu da shugabanninmu ga baki ɗaya. Allah ya amintar da mu dukkan abin da muke tsoro duniya lahira duka. Allah ya ba mu abin da muke so duniya lahira. Shi shugaban ƙasar mu muna masa fatan alkhairi, muna masa addu'a, Allah ya tallafa masa, Allah ya kama hannunsa ya daura akan daidai. Abin da bai fahimta ba na abubuwan da ke damun al'umma, Allah ya fahimtar da shi. Wanda kuma ya fahimta, Allah ya bashi iko ko ya ainihin ganar da shi hanyar da zai samar da maslaha akan wannan al'amari. Wayanda kuma suke ƙoƙarin hana ruwa gudu, Allah kafi mu sanin su, muna roƙon Allah kaka ba su nasara. Wayanda suke fatan ruguza mana ƙasa, ya Allah kaka ba su nasara, ka san su, ya Allah ka ruguza su.
Muna godiya ƙwarai. Wato masu kallon mu, kun dai ji yadda ainihin wato shirin ya kaya, kamar yadda bayani suka faɗi, zanga-zanga dai babu ita. Don kuwa an fahimci cewa akwai wata maƙarƙashiya, ma'ana shine akwai lauje cikin naɗi. Sai dai kuma masu kallon mu da kuma baƙin namu sun ba da wasu shawarwari wanda da za a bi su, to ba ma wanda zai ƙara magana zanga-zanga. Cikin su kunjiyan da muka jero su, abubuwan da suka shafi abubuwa da dama. Duba ga lokaci, ina ganin iya abin da za mu ainihin wato kawo muku kenan. Sai dai muna jinjina ta musamman ga ainihin wato su bakin namu, wato ainihin wato Comrade Muhammad Murtala Garba. Muna ƙoƙari muna maka jinjina sosai daga da kuma godiya da kasancewa ka shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa na arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Muna maka godiya da kasance a cikin shirin.
Tare kuma dole mu ƙara jinjina ga Ambassador Salihu Idris, wato Sardauna ko kuma Sardaunan mata, Sardaunan Hausawa baki ɗaya. Kuma shine kamar yadda aka ambata shugaban kwamitin amintattu na majalisar ƙungiyoyin matasa na yankin Afirka baki ɗaya ta yamma. A godiya, muna godiya da ka ziyarci wannan.
Ina godiya da gayyata ta da aka yi, da fatan za ku ci gaba da
To mun gode sannan kuma masu kallon mu wanda suka yi ta bugowa, wanda duk muka ɗauka da wanda ma ba su ɗauka ba, gashi nan har yanzu kira na shigowa, muna muku godiya. Da kuma wanda suka yi zaman dirshin dan kallon wannan shirin, kuma muna muku jinjina ta musamman da godiya. A madadin dukkanin ɗaukacin abokan aiki da kuma abokin aiki na,
Ni Shehu Abubakar nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu.
Saduwa alkhairi.